Yau rana ce ta 28 ga watan Sha'aban, hijira ta 1434 da ake gabatar da wannan ainihin karatun maulidi na diwani da aka yabo ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda Sheikh Saleh Sheikh Nuhu Sallau yake gabatarwa tsawon shekara 15 a baya, wanda wannan rana ta yi daidai da ranar ainihin 26 ga watan 6 shekara ta 2014.
Wata abin wato ainihin wa badari, mamakin kyan wannan wata, durra munazzama, wata abin shiryatawa.
Ana gabatar da wannan karatu na fassarar diwani na Maulanmu Sheikh Ibrahim Inyass, wanda shi wannan shehi namu Sheikh Saleh Sheikh Nuhu Sallau yake gabatarwa a wannan unguwa ta Dausayi da ke cikin birnin jihar Kano a ƙasar Najeriya.
Shine shi ce bihi nara kullul anbiya mana lahum, da shine wato ainihin dukkan annabawa suka samu abin da suka samu. Bihi zinatul haradat, da na Muhammad ne aka ƙawata halara ta Ubangiji. Wa kir, ka girmama shi, wa azima, ka girmama shi. Rasulun, manzon Allah, manzo ne min almaula, daga Ubangiji. Wa Adamu lam yakun, tun Annabi Adamu bai kasance ba, tun kafin ai Annabi Adamu shi manzon Allah ne, domin yana ce ana nabiyyun arifin bin nubuwati wa Adama bainal ma'i wa dini. A wani gun kuma yana ce ana nabiyyun arifin bin nubuwati wala Adama wala ma'a wala dina wala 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 Muhammad Rasulullahi. Farashatuhu, faruwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, kan ziyatul haqqi, Annabi Muhammad shi taska ne na haqqo da zakata na wahdahu, shi kaɗai ne Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Da zaka atana, saboda haka ne manzo Allah ya zo mana kasiman, yana mai rabuwa, muqassima, kuma shine aka raba wa kowa. Duk wanda kaga bai samu annabi to yayi babba asara, mu mun samu Rasulullahi. Fa ayu jami'in rusuli, ayoyin baki ɗayan manzanni, ayu Muhammadin, ayoyin Annabi Muhammad ne shi kadai. Kulli sha'anin, dukkan sha'ani, fa minhu, daga Annabi Muhammad yake, ilaihi, zuwa gare shi, shine ifada ta kaminka ilaika. Mu'ammama, abin gamewa. Mawahib rabbul arshi, kyauta ta baiwa na wato na ubangijin al'arshi, kyautar da Allah ya mana, Muhammad shi na Muhammad da'a tsarkakake. Wa rahmatuhu, da rahamarsa, wa hawar rahimu, kuma annabi Muhammad shine jin kai daga Ubangiji da ya zo mana, fa akare ma, ka girmama shi. Bashirin, mai bishara da aljanna ga muminai, nazirin, mai gargaɗi da wuta ga wanda suka bauɗe, muqsidin, mai adalci, wa hawa qasimun, mai shi mai raba alkhairi ne, jawadin, mai baiwa, karimin, mai girma, basidil kaffi, mai mushin faɗin tafin hannu, shine wanda yake kyauta a gudu. Kaga duk wanda yake taima kyauta sai kai ta dawowa, amma manzo Allah akwai kyautar da yake sai mutum ya gudu. Domin akwai wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba wa raƙuma guda 100 kyauta, da ya ba shi raƙuman kwanansa 3 bai dawo ba. Manzo Allah ya ce ya kwana 3 baka dawo? Ya ce wallahi Rasulullahi, na je ne ni da matata, sai da muka kwana 3 muna kafa turki na ɗaure raƙuma, to shine ban samu dawa ba. Sai manzo Allah ya ce ku ƙaro ma 100, sai ya ce wallahi ba na so. Eh, to kyauta kenan ta dan Abdullahi. Kuma sai da na Safwan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba shi raƙuma guda 100. Ran da ya ba shi raƙuma 100, nan take ya karɓi musulunci. Manzo Allah da ya ji daɗi ya musulunta, sai ya ce ku ƙara masa guda 100. Sai cikin gari yana jama'a ku je ku ga mai kyautar da baya tsoron talauci. Yana ta kiyaye nan ya nan ya ɗimoce, yana dawa sai manzo Allah ya ce kuma ku kuma ƙara ma guda 100. Sai ya ce a to haka ne kai ka fa Allah iya kyauta. Sai manzo Allah ya ce a duka na Allah ne safawanu, ni ba ni da komai, amma Allahu wal mudi wa anal Qasim. Lalle Allah shi yake bayarwa, ni kuma in raba, amma duka na Allah ne. Muhammad Rasulullahi. To shi ne mai mashin faɗin tafin hannu, mun ima abin ni'imtarwa, muƙaffan abin biyarwa annabawa, aminun amintaccen Allah, wa hawa fi rusul mujtaba, kuma shine zababbe a cikin jakadun Allah, habibi ilahil arshi, masoyin ubangijin al'arshi, bada'an wa mahtama, a farko da cikawa. Wa abayahu, annabi shine mafi fari, farin ma annabi ya fi shi fari.
Yustasqal gamamu biyojehi, yayin da ake neman shayarwar girgije albarkar fuskar Annabi Muhammadu. Ana ta neman Allah ya ba da ruwa, Allah ya ba da ruwa, shiru. Aka ga Abdulmadallabi aka ce in ka je Ka'aba ka roƙar mana Allah ya ba mu ruwa, saboda kai kafi mu kusa da Allah, kullum a masallaci kake yi ni, to ka roƙar mana Allah ya ba mu ruwa. Abdulmadallabi da ya je Ka'aba ya roƙi Allah, Allah ka ba mu ruwa, Allah ka ba mu ruwa, sai ga kai ruwan ya ɗan yi jinkiri. To sai ya dawo, sai ya ɗauki manzo Allah lokacin yana jinjiri. Da ya ɗauki Annabi sallallahu alaihi yana shiga da shi ɗakin Ka'aba, sai ce Allah ka shayar da mu ruwa albarka fuskar ɗan nan nawa Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To wallahi a guji aka riƙa kawa gida saboda ruwan da aka riƙa tafkawa a lokacin ma yana jinjiri. To an nemi shayarwar girgije albarkar fuskarsa tun yana jinjiri. Bi wajehi albarkar fuskarsa da aka nema, bihi na lailin jahali, da albarkar Annabi Muhammadu ne daren nan na jahilci ya haske, iza kana muslima, yayin da ya kasance da yana cikin duhu, da ana cikin duhu, amma da zuwan manzo Allah sai duniya ta yi haske. Quluba jamila halqi ahaya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya raya zukatan halitta sun rayu da ma'aikin Allah. Wa alsunahum ahaya, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya raya harasansu, harshe yayi daɗi da manzo Allah ya zo. Fazakka, ya tsarkake harasan nasu, wa Allah ma kuma ya sanar da su Allah. Wallahi Shehu ya ce na rantse da zatin Allah. Kaga ko duk inda Shehu Ibrahim ya rantsuwa, inna lillahi, ko bai rantsuwa ba magana gaskiya ne. Ta wasu ce wa wallahi na rantse da tsarkin mulkin Allah, la tilfili Ahmad saniyan, wallahi ba za a samu nabiyin Annabi Muhammad ba. Fa Ahmad fardin jawharun lan yuqasama, Annabi Muhammad shi fardi ne kuma jauhari wanda ba a raba shi ba, jauhari ne a dunkule wanda an raba shi to ya lalace kenan. To shine misalin Rasulullahi alaihi salatu lahi, salatu Allah ya tabbata gare shi, summa salamu, sana amincin Allah, ma ali, salatu ya tabbata ga alayansa, ala Aqilu, ala Aliyu, ali Jafar, ala Abbas, waɗannan su ne alayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasahabil kirami, da sahabbansa masu girma, zawinna ma ma'abuta da duwa. Fa in tasaluni, Shehu ya ce idan aka tambaye ni an habibi, game da masoyina, aka ce wai kai Ibrahim Kaula wa kake so ne duniya da lahira, wa sayyidi, kuma waye shugabanka, idan an tambaye ni faɗaha, amsa kenan. Amsa ta an tambaye ni waye masoyina, waye shugabana, faɗaha, shine ce ɗaha shine masoyina kuma shine shugabana, habibullahi, shi ma Allah Annabi Muhammad yake so, to ni ma Annabi Muhammad nake so. Malkairu, ba ruwana da wani, ba wanda nake so sai Rasulullahi, ma ba wani ba, wama ba wani ba. Wakati lokuta na, wa sa'ati da sa'o'i na, sarraftu da zikiri, duka na sarrafar da su. Abinda ake cewa lokaci, wakati lokuta, shine kamar wato ainihin dare da rana da yamma da asubahi, shine lokuta. Wani ba ce wa sa'ati, sa'a shine na agogo, awa ɗaya, awa biyu, awa awa kenan. To tun na sarraftu li zikiri, na sarrafar da su ga ambatan Rasulullahi, salatan wa madahan, salati da yabo da nake wa Annabi. Kad sirtu jailama, ni kuma salatin da nake Annabi sai mai da ni wata, sai zama ko ina ana magana Ibrahim Inyas, Ibrahim Inyas, saboda yaban da nake Annabi ya mai da ni wata. Izul abdu izu maliki. Kamar rama tarki, duk wanda ya nemi ya riske ni fishti yaki nabiyina, a wajen yaban annabinmu, faqad rama amran mustahalan, wallahi ya nemi lamari wanda ba zai yi ba, korarre, muharrama, kuma abin haramtawa ne ba. Ba a neman a tadda ni a wajen yaban annabi, ka iya naka kawai, kawai ka iya ƙoƙarin ka, amma ni ba a tadda ni. Kamar rama maskal Badar yawman bi asbu'in, wanda ya nemi ya tadda ni a yaban annabi kamar wanda ya nufin ya taba wata ne da dan yatsansa. Maskal badari yawman bi asbu'in, kamar wanda ya nufi ya taba wata da dan yatsansa. Ka daga dan yatsan ka sama ka taba wata, in dai ka tabo shi to mai yiwa zaka iya riskata a yaban. To ka ko ba zai yiwu ba ka daga dan yatsan ka taba wata. Wa man rama awdal amsi yawman, ko kuma wanda ya nufin ya dawo da jiya yau, wa aiwa ma, ko 30 ga wata ka da shi ɗaya in zaka iya. To wai zai iya? Babu. Kaga sai dai Allah shine kawai zai iya. Shehu Ibrahim. Kamar rama darkal wasfi aidan da daksaru, ya ce kamar wanda ya nufi wato ainihin ya taba wata ne Bi asbi'in, wato ainihin kamar wanda ya nufin riskar siffofin annabi ne, kadaksaru siffofin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko sun yawaita, walakinnahum, sai da cewa masu yaban annabi sallallahu alaihi wasallam kad gadaru mutaraddama, dukkaninsu sun bar gurin yin walda a yaban. Akwai gunda kyauran ya kare, ni ne mai walda kyauran yaban annabi. Duk wanda ya zo sai ya ce da ni ba abin da zan ce, ai an gama yabo, sai ki. Duk wanda ya zo sai ya ce an gama yabo, me zan ce? Amma shi Ibrahim yana zo ya ce a akwai sauran aiki da sauran aiki. Daga zuwa ma kawai da ya zo yaban manzo Allah sai ya ce buruzi tajallisat awwali abidin wa wasidatul ahwal. Ka gani? To haka ya ce huwa al-abdu haqqan wal anamu abiduhu, wanda duk kai ta faɗi a cikin wannan littafi. To shi ne dai shi ya ce kaga fa athartu hubbil Mustafa, ni dai na zaɓi son Mustafa abin zaɓi, duna gairihi, ba na son kowa sai shi. Wala Umma Kulthum, ko da Umma Kulsum ƴata, walau kana Maryama, ko Maryam ƴata, ba na son ta, manzo Allah ne a gabana. To waɗansu kuma sun ce ba su yake nufi ba, sun ce Maryam ɗin wani abin ne, Umma Kulsum wani abin ne, su baye su sun sani kawai. To amma mun mu tafi a Umma Kulsumin ya tasa ne, Maryam ɗin ma ya tasa, to mu tafi a nan ɗin. Fa wallahi Shehu Ibrahim, na rantse da Allah, ma fil qalbi hazzul li ghairihi, babu rabon wani manzon Allah a cikin zuciyata. Fa gairu rasulullahi laisa, wani annabi bai zamo a zuciyata ba, li ta'alama, dan kai sani. Ashara ila muslimin, lokacin da manzo Allah ya nuni a bisa wani girgije, fasala musarmadan, sai girgijen ya rinka kwararar da ruwa. Wa izrama maskal mai, da yayin da annabi ya nemi ruwan ya tsaya a musaka, sai ruwan ya tsaya cak, mulhama, abin yi wa ilhama. Ai kaga akwai lokacin da aka zo aka ce ya Rasulullahi babu ruwa, ana fama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hau munbari zai wuce ba, aka ce ya Rasulullahi ana fama babu ruwa, ka roƙar mana Allah ya ba mu ruwa. Sai manzo Allah ya daga hannu ya ce Allah ka shayar da mu ruwa. Sai da aka yi kwana 7, juma'a sai da ta kewayo, koguna suka cika, dabbobi suka fara mutuwa, ko ina aka bi ruwa ya shaƙe makil, ko ina hanya ta mutu. Wannan juma'a da ta kewayo satin suka kuma koma gun annabi a daidai wannan lokacin, suka ce ya Rasulullahi to ruwan kuma ya fi yawa, ya fi yawa, zai fara hallakar da al'umma, ka roƙar mana Allah wannan ruwa ya yawa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ruwan ya tafi kan dutsuna da tsauni ai tayi a can, ya ce Allah ka ɗauke shi daga nan. To shine aka ce da manzon Allah ya ce Allah ka ɗauke ruwan ya shiru, ba za kuma yi ruwa ba har abada, a haka za a zauna. Sai ya ce ka kai shi can gun tsauni ai tayi a can. To shi sa sai a gun tsaunin. To kuma ba manzo Allah daga baya sai kuma abin ya ta narkowa lokacin damuna ya zo a yi. Shi sa malamai da yawa su ce in lokacin damuna ya zo kuka ga ba a yi muku ruwa ba, to ku ta istighfari, kamar irin wannan yanayin aka ce ta istighfari, ana koma ga Allah da nafilfili da abubuwa, Allah ya ba da ruwa. Waɗansu kuma suka ce kawai tsarin Allah ne haka, ruwan naku ne aka ɗauka aka kai wani garin ba don wai saban ku ba. Akwai garin da sun fi ku saban Allah, kullum a ruwa suke. Saudiya kuma dubban Allah ba a ruwa, ka gani haka Allah yake. To waɗansu ce kawai in dai so yake yi kawai, amma dai an yadda a shari'a je a roki ruwa, je filin idi da sarki da sauransu, a sa kaya mara kyau, a yi ta kaskan da kai ga Allah, to Allah ya ba mu ruwa, albarka na Muhammad sallallahu alaihi wasallam mai amfani, kuma Allah ya kiyaye gidajenmu.
Amin malam.
To Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya ci gaba da gaya mana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya nemi ruwan ya tsaya a musaka, sai ruwan ya tsaya cak, mulhama, abin yi wa ilhama. Wa inna quraishan, haqiqa quraishawa, ayyabuhu, sun aibata annabi, wa saggaru, kuma sun kaskantar da shi, wa shiqqa lahu zal jawi badran mu'azzama. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya keta wata biyu. Suka ce idan kana so mu yarda kai annabi ne na Allah, to muna so wannan watan da yake sama ya ba da gaskiya kai annabi ne. To sai watan ya tsage biyu. Da watan ya tsage biyu, rabin sai ce ashhadu an la ilaha illallah, rabin ya ce ashhadu annaka rasulullahi. Kuma kowa yana jin watan ya yi kal kal, ya tsage biyu. To shine yayi turawa da suka je duniyar wata suka ce wallahi mun ga wata tsaga a jikin wata. Aka ce wacce manzo Allah ya tsaga ta ce. Tun wannan suka ce mun ganta. To manzo Allah ya tsaga wannan wata. Wata ruwa aka ce watan ma ya sako daga sama, rabin ya shiga ta hannun rigarsa ta dama ya bullo ta hagu, rabin ya shiga ta hagu ya bullo ta dama, sannan ya koma sama. To haka manzo Allah ya yi da wata. To shau ya ce waruddat lahu shamsun Bu'ai da gurubiha, an dawo masa da rana bayan ta faɗi. Ya aiki Sayyidina Ali. Wata ruwaya kuma aka ce Sayyidina Ali ne ya barci a cinyar annabi, wata ruwaya aka ce manzo Allah ne yake shige da a cinyar annabi. Ma'ana dai Ali bai samu la'asar ba, ko ya dai kissar take. Ga magariba ta yi, rana ta faɗi. Manzo Allah ya ce, Aliyu, ka samu sallar la'asar? Ya ce, ya Rasulullah, ban samu sallah ba. Sai annabi ya ce, a'a, bai kamata Aliyu ku yi qara'i ko laluri ba, saboda haka lallai muna so Aliyu kai sallar la'asar daidai lokacinta. Sai annabi ya ce, ke rana, dawo daidai la'asar, Aliyu sallah. Kawai sai aka ga ranar ta dawo ta ƙaƙara da baya da baya, tana da daidai la'asar. Sai na Ali ya sallar la'asar. Sai manzo Allah ya ce, to koma magariba ki faɗi. Sannan sai ta koma ta faɗi. Shi yasa sai na Ali ya ce, babu mai so na, annabi Muhammad ya faɗa min kuma yi min alkawari daga nan har tashin alkiyama, ba mai so na sai mai arziki, ba mai ƙi na sai munafiki, ji sai na Ali. Haka ya faɗa. Ya ce ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an ba wa Aliyu, haka manzo Allah ya faɗa, an bai wa Aliyu mukullin wuta da aljanna, inda ya so zai yi kiyama. To amma kiyan sai na Ali sai su shirya, mu dai masoyansa ne. Eh, to an ba shi mukulli guda biyu na wuta da aljanna, sai yanda yayi, ji annabi. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kenan. Shau ya ce an da masa da rana bayan ta faɗi. Wa iz kazzabu, da yayin da kafirai suka karyata shi, kad anzalal haqqu, hakika gaskiya ta sako mu kama a bar hukuntarwa. Wa haddama ahzaban, annabi ya rushe rundunar kafirai biram ya takaffihi, da damkar ƙasa da ya a tafin hannunsa. Tun rundunar saura kilomita kusan nawa, manzo Allah yana watsa ƙasar, kowa sai ya rinka jin ta a cikin idansa, tsakuyoyi suka rinka shiga musu ido, rundunar gaba ɗaya ta rushe. Sai Allah ya ce wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Shi yasa ya raba annabi Muhammad da Allah baka yi ba, tare suke. Shi bawan Allah ne amma tare suke. Ya ɗebi ƙasa ya watsa kafirai, sai Allah ya ce ni na watsa ba kai ba ne. Kuma kowa ya ga annabi Muhammad ya watsa, sai Allah ya ce ni ne na watsa ta, Muhammad Rasulullahi. To shine shi yake cewa wahada ma'azaban, ya rushe rundunar kafirai biram ya takaffihi, da damkar kasa a tafin hannunsa da yayi. Fa ya ajaban min ramyahihi na haddama, ya mamakin rushe rundunar kafirai a ce ta tarwatse da damkar kasa a watsa shi. Ya ce kai, abin fa na mamaki ne, ƙasar kwa irin ƙasar da ka sani ce ko ku hannun irin hannun da ka sani ne? Ba shi ba ne, tun daga shi hannun da ya watsa, sai Allah ya ce ni ne. Halallahu aqwaman. To daga baya Allah ya shiryar da wannan fa ya ajaban min ramyahihi na haddama, ya ce mamakin rushe runduna da damkar kasa a tafin hannu. Hadallahu aqwaman, amma Allah ya shiryar da wasu mutanen daga baya sun zama musulmi, sun shiryu, bi nuri hawariqin, da haske na mu'jizoji, shine nuri hawariqin, da hasken mu'jizoji na annabi suka yi ta gani. Wa bi sayfi yahdil badar man kana ajrama. Wannan nusuha kenan. In ka duba diwani kuma wanda Shehu Sani kafin ga yamma sharhi, za ka ga yasa wa bi sayfi yahdil lahu, to duk ɗaya ne. In ka ce wa bi sayfi yahdil badaru, shi wannan shine na Shehu Atiku kenan da ya ma durri. To wa bi sayfi yahdil badaru, badaru annabi Muhammad kenan rasulullahi, ya hadi man kana ajrama, manzo Allah yana shiryar da duk wanda ya kasance mujrimi, wa bi sayfi, da takobinsa da yake yaƙa kafira. In kuma wancan nusuhan ne, wa bi sayfi hadillahu, Allahu Allah ta'ala ya hadi, yana shiryar man kana ajrama, wanda ya kasance mujrimi, wa bi sayfi, da takobin annabin manzon Allah kenan. To takobin annabi kenan. To nan in ka mai da shi kan Allah ta'ala lamirin wa bi sayfi hadillahu, to hadi hakikatan kenan shine Allah. Ya hadil badar kuma hadi mujazan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ya fi da uluman, annabi Muhammad yana ba da ilmai, yana baiwa da ilmai kala kala, wa fa'idatin, masu kwaranye, wa maganaman, da ganimomi. Yubidu jiyushan, kuma yana rushe runduna ta yaƙi, lirrabali, tabatattu, a ramrama, runduna mai yawa. To wannan baitin yufidu uluman ɗin nan, shi ma ce ana rubuta shi adadin mursalai kenan, a rubuta a wanke. In kuma ka iya rubuta lokaci ne sai ka rubuta 313, ana wankewa da wato ainihin Zamzam, sai a zuba zuma a ciki, to sai a sha wannan ruwan rubutun. Shi kuma wannan maganin hadda karatu ne. Mutum karatu baya zama an kana wannan ba kwa ba karatun Arabiya ba kawai, har na boko duk zai ta zama. In dai karatu ne to zai rinka zama ana samu wannan. Sai ku riƙe baitin gashi nan.
Fa amma hudahul ardu, yayin da shari'a ta game duniya gaba ɗaya, karhan wada'atan, waɗansu suka bi Annabi Muhammad ta lallami, waɗansu kuma suka bi shi dole ta ƙarfin tsiya, dole kawai suka sallama. Subhanallah. Shine shi Ibrahim yake cewa, ya ce sayyidina wato ainihin Abu Safwan sarkin Maka, kana yuhaddidu, da tsoronsa ake ji, dutse shine ake ce masa kurman dutse, duk yaƙi baya guda ba, duk yaƙin da za a yi baya guduwa kafin ya musulunta. Duk rundunar yaƙi in ya shiga sai ya tarwatsa ta kafin ya karɓi musulunci. Amma ran da aka yi yaƙin Badar sai da ya girka a guje, sai da ya girka a guje, ya girka ya sheƙa a guje. A wannan rana aka kashe mutum 70 sa Abu Jahil, aka ɗaure mutum 70. To daga nan kuma Abu Sufyan sai gashi ya zama kuma sahabin manzo Allah, shi yake rikewa annabi doki in za a fita yaki. Eh, manzo Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. To shau ya ce waɗansu sun bi ta lallame, sun bi kuma dole. Fata ta na dinu, yayin da dai har addinin musulunci ya zo zuwa gare mu, wal ilimi, muka samu ilimi, wattuqa, muka samu tsoron Allah. Walillahi shukurun, kuma muke godiya ga Allah, bin nabi, ga na Muhammad muhattama, cikamakin annabawa, dan shi ya kama mana labarin Allah. Wa qad sara final muslimuna, musulmi kuma sai suka kasance daga gare mu suke. Mu su Barhama ji shi Ibrahim ya ce mu musulmi ne, ba arna ba ne mu, musulmin ma daga gare mu suke, mu musulmi ne. A gani mu musulmi ne. Wa inda na daga gare mu ne ayin mata ilimin, aka samu shugabanni masu ilimi, mu ba jahilai ba ne. Subhanallah. Salihuna, mutanen kirki, takarruma, Allah ya mana haka dan girmamawa. Kai wa fina rijalun, ya ce a cikin mu mu yan fayar Shehu Tijjani, sabiquna, a cikin mu akwai marigaya wanda suka riga mu zuwa a cikin fairar, shine kamar Shehu Tijjani. Wa inda na daga gare mu ne lalaqada bi khatamin, aka samu kuɗi cikamakin waliye masu ɗariƙa. Habhu, ka kaddara shi kanzan, shi taska ne kuɗa na sama a bar yimkewa, Shehu Tijjani kenan. Salatun salati wata salimun da amincin Allah ala ɗaha Ahmadin, ya tabbata ga mai suna ɗaha kuma Ahmadu, wa alin da alayensa, wa sahabin da sahabbai, siradan muqawwama, tafarki madaidaici. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره.
Balitu bi hubbil Mustafa, an ni'imta ni da soyayyar Annabi Muhammad, ni ina cikin ni'ima. Ko kuma ɗaya fasarar balitu bi hubbil Mustafa, an jarrabe ni da san Mustafa abin zabi, ni ma a haka na ganni kawai. Alkhatami, cikamakin annabawa, Ahmada shine Annabi Ahmadu, abil kauni, uban kasantattu, in dai Allah ne yi ka, Annabi Muhammadu ne ubanka, har Adamu dan Annabi Muhammadu ne. Wal akhlaqi, da dabi'u, far'an wa mahatida, tun a reshe kuma da asalin resa. Atani hawawu, ni Barhama san annabi ya zo min, qabala an a'rifa hawa, tun ban san wani so ba nake san annabi. Ko jinjiri kage yana son ya sha nono, to ni tun ban san wani so ba nake son manzo Allah. Salitu bi nirani shiyaqi Ahmada, an kona ni da wuta ta yaban Annabi Muhammadu. Dan kuma rufu a ce a farko sulitu, to kullun a haka nake kawai, ko na mutu a cikin ƙonuwar nake da yaban manzon Allah. Biniran ishtiyaqi Ahmada, da wuce ta yi ban Annabi Ahmadu, aliqtu bihi, nara te ga manzon Allah. Wannan su fi sinatul kara, lokacin da mutane suke cikin magagin bacci, tun a alimul arwahi ni kuma ina tare da annabi, ba nan ba kai rigima da kake a nan, to tun a alimul arwahi ni muna tare da Rasulullahi, nara te gare shi dan Abdullahi. To tun a wannan lokaci ta mata'atu minhu dahara, na ji daɗi a wannan zamani, iz kuntu mufrada, yayin da na kasance ni kadai. Amma yanzu duniya kowa kuma ta yake, sai ku dan matso nan, eh, ko kuma su shigo, eh, malam Allah sai ya shigo. Ko kuma ta mata'atu minhu dahara, ya ce na ji daɗi a wannan lokaci, iz kuntu mufrada, lokacin da na kasance ni kadai. To yanzu kuma duniya kowa cewa yake na Muhammadu nasa ne, da can ba kowa ana kowa yana nawa ne, nawa ne, nawa ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine shi yake cewa wa zuhimtu fi hadha zamani, amma tsatsena a wannan zamani na duniya. Wa ina ni cewa ni lafi giratin, ina mai kishi, Mimman ya roma Muhammada, ga dukkan wanda yake nufin Annabi Muhammad, ni kishi na a manzan Allah ne, ba wani abu na duniya ko na lahira ba. Walakin na ni sai dai cewa ni jallaitu qabla sibaqihim, na yi rigaye kafin rigayen halitta, na riga su. Duk wanda za su yi kokawa a gun manzo Allah, to ni na riga tafiya tuni. Wagadan niltu tabarizal guruni, ya zama dukkan tsara na wanda suke tsare ku na zamani na na fi su li Ahmada, saboda Ahmadu na da'ira annabta Annabi Muhammadu, ko kuma li Ahmada saboda annabi, saboda Ahmadu na da'ira walitaka Shehu Tijjani kenan. Walilla Shehu ce me yasa ba zan faɗa ka ba? Wa izul abdu izu maliki, girman bawa girman mamallakin bawa. Yanzu idan aka ga wato ainihin bawa yaron sarkin Kano, to sai a gan shi babba. Kaga yaron mai unguwa kuma sai a gan shi da matsayinsa. To izul abdu izu maliki, eh, ka gani shi ne aka ce a Matawallen Kano, ko Matawallen Kano ya sewa wato ainihin Sallaman Kano, Sallaman Kano, Matawallen Kano ya sewa mota ta miliyan 7. Da aka ga kawai sandar sarki yake rikewa, amma aka sai man motar miliyan 7. Ba fa shi ba ne, sandar ce da yake rikewa. La ilaha illallah, saboda mai sanda. Kaji yadda abin yake tafiya. To shine shi ce izul abdi izu maliki, girman bawa girman mamallakin bawan. Ni na ɗaukaka ne da Shehu Tijjani, kuma na ɗaukaka da Ahmadu na da'irar annabta, shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To shi ce faɗan yaminil kauni, halitta bin dama ta ne, kauni tana hannuna yau. Abdan, kuma gani bawa ne na Allah, musawwada, amma abin shugabantarwa. Shi aka ce wanda aka ce wa ƙudubi, ƙudubu suka ce wato akwai wani abin nan da ake alawan nan sweet campo mai kama auduga. To wani inji ne da fanko a sama, fankon ake zubawa sukari sai ta juya. To injin kasan da yake juya shi shine kudubu da larabci kenan. Da yake ce kudubi ma'ana injin da yake juya halitta. Shugaban waliyan zamani na wannan lokacin to shine kudubi, shugaban waliyan zamani, to kudubi kenan. To shine abin da Shehu yake nufi. To Shehu radiyallahu ta'ala ya ci gaba da gaya mana cikin wannan littafi na diwani, ya ce ala, haka magana take, ya Rasulallahi, ya ma'aikin Allah, warfa a shikayati ilaika, ka daga kai ƙara ta kuka na zuwa gare ka ya ma'aikin Allah, ka share min hawaye. Wa hali ma tara, hali na shine wanda kake gani ɗin nan a fili haka nake, a ɓoye haka nake. Da akwai wanda a fili zaka gan shi na Allah, a ɓoye dan iska. Akwai su da yawa, in dai buya akwai sharri. To ni inda nake a fili wallahi haka nake a ɓoye, Rasulullahi. Eh, haka nake a fili, haka nake a ɓoye. Sawidal abda, ka shugabantar da wannan bawa Ibrahimu. Fahaji, ga bukatuna na Rasulullah, wa hajal muslimina, ga bukatun musulmi nan, ahaltuhu ilaika, na kawo su gare ka ya ma'aikin Allah. Bayan buƙatar Shehu sai ce na musulmi ma na kawo ta, ga ta nan, na kawo su gare ka ya ma'aikin Allah. Faɗibtun nafsa, ka ji daɗin ranka, ranka ta yi daɗi. Hurran, kasancewa kaɗa kai ɗa ne ba bawa ba. E musarmada, abin dawwamarwa tutur ya Rasulallah. Zamani ya ɗalƙul wajehi, zamani na mai walwalar fuska ne, gayar mukaddari, wani abin gurɓatarwa. Zamani na ba a gurɓace yake ba, walwala na fuska. Kafin zuwan Shehu Ibrahim da yawa sufaye sun sha wahala ta zahiri. Shi wani sufin abin da yake ɗauka zama da dauɗa shine tasawo, da ƙazanta, da kwankwatsewar leɓe, da dagaje dagaje goro. Waɗansu na bayan haka suka rinka ɗauka, kuma sufayen ne, ko zama da yunwa. Amma shi Ibrahim yana zuwa sai ya ce ba haka ba ne. Eh, a takawa haguna, a nan abin yake, a nan abin yake. Saboda haka kaga kenan ba riga ba ne. Shi shi Ibrahim yana zuwa kawai sai malamai suka huta. Kamun zuwan malamai an yi fama. Shehu Sani kafin ga ya fara hawa mota din malaman Najeriya, Haruna Kasim ya bashi, sannan Sardaune kuma turowa ake ta hayaniya, malamai sun zama yan duniya. Kun ga malami a mota, annabawa sun hau jaki, ka gani ko? Haka ake ta faɗe. To yanzu ko malamin da bai da motar ma ya aka ɗauke shi? To da motar za a je a yi wa manzo Allah yake, da motar za a je a sanar da mutane bayan Allah, a shiga guri a keta. Shi.
Isa Shehu Ibrahim da ya zo ya hau jirgi, ya hau jirgin sama, ya hau jirgin ƙasa, ya hau jirgin ruwa, ya hau mota, ya tafi a ƙasa, ya tafi a jaki, duk ba abin da bai hau ba dan yaɗa sunnar manzo Allah da kuma wato ainihin aiki na addinin musulunci. Duk haka Shehu Ibrahim ya ta yi a rayuwarsa. To saboda haka Shehu ya ce zamaniya ɗalƙul wajahi, zamani na mai walwalar fuska ne, gaira mukaddarin wani abun gurbatawa. Shi sa muke gode Allah, yanzu gashi waya ta zo a zamanin mu, handset. Daga nan da manzo Allah ya ba da labari, wasu na cewa bai san gaibu ba, marasa kunya kaji ba gai. To manzo Allah ya ba da labari yake cewa zamani yana zuwa, Rasulullah, akwai wani zamani da zai zo ya ma'aikin Allah. Manzo Allah yake gaya sahabbai, ya ce wannan zamani idan ya zo, da za ku yi tsawon rai za ku ga wanda za su mutum yana daga Ijaz ya magana da wanda yake Syria, yana Ijaz amma ya yi magana da wanda yake Syria. Masabai suka ta mamaki, kana Syria kai magana da wanda yake Ijaz? Yanzu fa kaga mu mun gani. Manzo Allah sallallahu shi ta ce waya kenan, handset. Manzo Allah sallallahu sai ce wata rana da za ku yi tsawon rai da kun ga gida yana tafiya a sama. Sai na Ali ce ya Rasulullah, gida ya tafi a sama? Annabi ya ce da za ku yi tsawon rai za ku gani. To mu mun gani yanzu, tun da gashi nan jirgin sama kenan, a cikinsa akwai toilet, akwai wajen girki da komai da komai. Kuma jirgi da ka shiga kai ka san Allah ya gama aiki, an gama, an gama. So da ka zo shiga jirgin dama kana shiga to ka shiga a rabin kalmar shahada, la ilaha illallah kenan. Sakowa sai ya sako lafiya kenan. To Muhammadu Rasulullah shi ko ba sa rabuwa, tare suke. Kuma da jirgin ya miƙe an ɗaura bel, idan ya kiliya aka ce kowa ya kwance bel, to kawai sai kaga ana ɗora muku shayi da lemuka akan desk a gabanku, a cikin kujeran na gaban ka zaka jawo shi kawai desk din, sai a ɗora shayin ko lema. Wallahi inda ka san a nan ƙasa ka kaje shi, duk wanda ya shiga jirgi ka tambaye shi, ko motsi ruwan bayi, a tsaye tak, kuma tafiya ake ketawa. Kuma wannan gizagizan da kake gani da ka leko ta taga kana kalla, sai ka gan shi rukuza rukuza inda ka san duwatsu. Kuma jirgin ma akwai girgijen da baya bi ta wajen, kauce mai yake. Girgije ne kamar haiki amma sai ya keta shi. Duk wanda suka san abubuwan sun sau, duk kana shiga jirgi za ka san cewa wannan aiki na Allah ne, na Allah ne. Yasa jirgin saman ya fara tashi wannan 1900, 15 ga watan Rajab bayan sallar la'asar, rannan aka haifi kuma Shehu Ibrahim. Kuma sai da aka haifi Shehu sannan jirgin ya fara tashi a zamanin Shehu. To shine Shehu ne yake gaya mana, ya ce to zamani na wannan na bayanin walwalar fuska ba ma sai an faɗa ba, kai ma ka sani, ka sani kai ma. Da abin da suke ba mu labari kakanni irin rayuwar da aka yi da zama da gwado. Ko mu kanmu muna can shekarun baya muna ƙanana, kaga mun san kwarkwata, mun san kirci, mun san mageduwa, duk ga suna da ƙarzuwa. Amma wallahi malam da fayar Shehu Ibrahim ta danna, shikenan kawai duk sai gashi ana cikin walwala da jin daɗin rayuwa. Shi yasa duk ɗan faira ba shi da wani abu da ya dame shi, babu. An haɗu na bashariya cewar ana kuka ba ciniki, shi ma zai faɗa tunda daɗi ɗaya ne haka, amma shi ya zuciyarsa shi ya sani. Amma aka ji sai a ranka ya tafi gaba ɗaya ta koke-koke, amma shi ya riga ya sani. Duk tsananin da ake ciki kuma Allah yakan yalwata musu, ya buɗa musu. Kuma iyalinmu ma ba sa gane ya muke, bari wani na gefe ya gane mu. Matarka za ka ce ki yi haƙuri, ta tambaya zai abu, Alhaji za yi kaza ko mala ki yi haƙuri, babu in na samu zan bayar, ba ta yadda ba. Kana fitowa Allah ya sa aka yi dace wani ya kama wani kuɗi da kake bin sa, ko kuma kana harkar makaranta aka dan kawo hadiya ka koma gida. Mata ba ku da haƙuri, kin gama hayaniya gashi yanzu Allah ya kawo. Kana juyawa za ta yi dariya kawai ta buga kafa ƙasa ta ce maza sarakunan wayo, baya so in ga abin da yake a jihunsa ne ba, shine ya fita waje je zare iya wanda zai bare baya. Haka na faɗa a zawiya, wata zawiya a nan Zaria, wani dattijo yana kusa da ni sai ce malam wallahi da ni kake. Na ce baba me ya faru? Ya ce yanzu haka muka gama da matata, na ce babu na fitowa kuma Allah ya kawo. Haka yan faira suke, yanzu za a ce babu, an jima kuma kaga abin ya zo, ko kana wajen a kawo. Wannan zai ɗauki tsayi, duk yan faira da sun san haka kawai, ba sai an tsaya an ta abu ba, sun sani su ma, kuma wanda yake gefen shi ma ya sani. Shi yasa zaka ji ana ai kuɗi ne da su, ɓoyewa suke. Nan na gaya muku wani zo gun malam namu na amma haihuwa, ya rinka ihu yana kuka a bashi rago. Malam namu ya yi ta dariya, ya yi dariya, ya ce ka ga rigunan nan da ka ga ina sa maka maka, ya ce duk balaci.
Kasa da barkwanci ya ce ba komai a aljihuna, duk bula ce wallahi, amma zan maka addu'a Allah ya baka. Ya yadda aka yi ma addu'a, lamarin Allah, Allah kuma ya amsa. Sai gashi a guje kuma shi ya kawo hadiya. Yana zuwa gida ya tayar da katon rago, an kai da itace da kudade duk an kai, saboda ya yadda kuma Allah ya yadda, addu'a kuma an karɓa, aka amsa. To yan faira kenan. To mun gode. To dai zamani ya dalgul wajehi gaira mukaddari a ruhu wa agadu, ina kwana kuma ina yammaci, da'iman lam ukammada, har abada ba za a bakanta mun ba, ni haka nake. In ma kayi abin ba da ni kake ba, da can kake kawai. Ku gani saboha ina breakfast, shine kalacen safe, breakfast, inda a farali mursalin nan ga fiyayyen jakadin Allah. Wa man bi rasulullahi lam yahsha jalmada, duk wanda ya samu manzo Allah ba zai ji tsoron wani makiyi ba, ko kuma jalmada dutse ko wani abu mai tsauri ko wahalar rayuwa, duk ba zai ji su ba idan ya samu annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ba ruwansa da wani wai wani yau ruwa gobe ruwa, ba abin da ya shafe shi, ai ta ruwan kuma Allah ya bashi. Tawalla rasulullahi amari, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya jibanci al'amurana, ya jibanci al'amari na, falam ya zal, bai gushe ba, yusa idini da hari, annabi yana taimako na mutukar zamani. Fasirtu mumajjada, saboda haka na zama abin girmamawa. Inna atina al-mustafa, idan ku Mustafa na Muhammad ya kula da kai, to aini kimiyya shine tsantsan sinadari. Ma'u milhin, ruwan zartsi ta'awwada, wanda ya saba da zartsi, faqad sara azban, ya zama ruwan daɗi. Wannan ma yana da bayani da yawa. Banda karama mu'jiza ta Nabi sallallahu alaihi wasallam da yayi wa ruwan zartsi tofi, yana wa ruwan zartsin tofi, zartsi ne da shi, daga yin tofin sai ruwan ya zama na daɗi kawai take. Shi kuma sai lamatul kazabi ya ce waye ba zai iya ba, aka je aka kai shi wata rijiya da ɗan raguwar ruwa, aka ce to gata, yana yin tofi ruwan ciki ya kafe ɗoyi ya cika unguwar, kuma Allah ya tsine masa albarka. Ka gani ko? Haka ne. Irin bayan Allah maulan mu Shehu Mushaddidu yan faira, Allah ya masa wannan baiwa gidansa. Shehu Ali Sisi ya je ce ina so a kama ruwa in sha na rijiyar gidanka. Ya ce wa yau rijiyar gidana babu ruwa, ta kafe tun shayi ba ruwa. Sai Ali Sisi ya ce to a kama ruwa kwano a waje, aka ɗebo ruwa ya tofi, sai ya ce a afka cikin ramin. Ana afka cikin ramin ko minti biyu bai ba, daga afkawa sai ruwa tsarrrr, idan dunan ruwa suka rinka bulbulowa suna kwarara. Kamar kai da kake unguwan nan a ce ma gidan Zabarmawa, ka san dai wata rijiya a gidan ko guga ba a sawa, haka take kawai tana bin kwata. To haka rijiyar gidan take tun daga wannan lokaci. Ina zuwa na tambaye shi, ya ce eh haka aka yi. Dan wani ne na je yana kisa ragon taro, ya ce Shehu Ibrahim ne yi addu'a. To ni ba na faɗa dai abin da ni sai na tambayi malaman da ake. Ina zuwa na tambaye shi, ya ce a Ali Sisa ne, amma haka ake. Ya ce wannan rijiya kenan, ga ruwanta nan yana kwarara. Eh to saboda haka Shehu yake gaya mana a cikin wannan diwani. Saboda haka Shehu yake cewa ko kuma ruwan zartsi da ya zama ruwan daɗi, wanda ake ganin sa ɗan ƙauye ya zo ya zama kuma wayayye ɗan birni, talaka ya samu kuɗi, jahili ya zama malami, duk daga fayar Shehu Ibrahim. Wala na ba'irun, raƙumi ya yi laushi, kana sa'aban, yayin da ya kasance da ya yi tumbi, wani raƙumi ne ya tumbi a inda aka ɗaure shi, za su yanka shi ne ranar za a soke shi, raƙumin ya tumbi, duk wanda ya zo sai ya make shi. Ka san raƙumi wannan kan nasa fa idan ya kama kanka sai ya rugurguza shi. Raƙumi, akwai wani raƙumi da aka zo abbatuwa za a yanka shi, ashe ɗaurin bai ba, ba ɗaurin shi sosai ba. Wanda yake gaya min ya ce gaban sa aka yi, Allah kiyaye mu, ya ce wallahi da aka yanka raƙumin aka soke shi, wannan kwan ɗaurin ya kwance. Ya ce raƙumin da ya daki wani duro cike da ruwa, da ya daki daren sai da ya manne manne shi ya gaba ɗaya, saboda ya zo ƙarshe shi ma raƙumin. To wancan raƙumin da ya tumbi jira yake kowa ya zo sai ya kashe shi. Aka zo aka manzo Allah, ya Rasulullahi gashi gashi ga wata ruwaya kuma aka ce a'a, to wa suka yi da raƙumin yana duke duke sai ya faɗi gaban annabi. Me ya faru? Ya Rasulullahi sun bautatar da ni, yanzu kuma sun zo suna cewa za su yanka ni, tun na yaro suke bautatar da ni. Wata ruwayar ba sa sallar la'asar kaza, ko ma dai ya ruwayar take, raƙumin da ya ƙi yankuwa. Da ƙarshe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sarrafa shi. Ka gani ko? Kawai sai ya rinka kuka, yana kuka, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Yana kuka, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce me faru? Ya bayani, sai ya ce do Allah ku yi haƙuri. Suka ce wallahi mun ƙyale shi, mun fasa yanka shi saboda kai Rasulullahi. Wa aina atnakhilun dabino, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shuka dabino bi amin, suka fito a shekara ɗaya dabino guda 100. Lokacin da Salmanu mai gidansa yin ya neme shi baya ganin sa, yana gun manzo Allah, ya zo gun annabi da ya tambaye shi ka zaɓi ko guna ko gun annabi. Kullum sai ya daka, sai ya ce wallahi na fi son gun Muhammadu Rasulullahi. Kullum sai ya dake shi, ya ce na fi son gun annabi. Sai ya je ce ya Rasul, in kana so in ban ma shi to a shuka dabino guda 100 a shuka mun. Aka ce manzo Allah ya shuka dabino guda 80, sai da na Ali ya taya shi ya shuka guda 20, kafin shekarar gaba ɗaya suka fito. Na sai na Ali annabi ya daɗa tumbike ya daɗa dasa shi, suka fito, suka yi 'ya'ya, suka yi tanka, suka yi zarba da komai, kuma aka ci a shekara ɗaya. To ka ku kai duk inda kaga dabinon da ka ci na baban kakanka ne ma ya daɗe, in ba na yanzu da ake zuba magunguna da abubuwa ba. To manzo Allah ya shuka dabino guda 100 suka fito a shekara. Bin rusa da musbida, da kuma rijiyar da ya tofi ruwan nazar ya zama na daɗi. Wa wata Salmanu, an yanta Salman al-Farisi bi shauki habibina. Wani mutum da na tara moldi yana bayani, ya ce Shehu Ibrahim akwai gwaninta, ya ce wani mai yabo ne na annabi, ya littafi guda yana yaban Salman al-Farisi, littafin dan kare ne. Shehu Ibrahim kuma yana zuwa kawai sai ya baiti ɗaya, baitin sai ya haɗiye duk wancan gaba ɗayan littafin kafin sa ba, saboda duk abin da ake nufi a gane me yasa aka yanta shin kawai. To ya ce wa utika Salmanu, an yanta Salman al-Farisi bi shauki habibina, saboda shauƙin soyayya da yake wa masoyinmu. Fala ta tanaha, to ka sani soyayyar fa ba za ta tike ba. Law malatul mujallada, ko zan cika majallu ba za ta kare ba. Ka dai fahimta kawai, Shehu kenan. Li'anna allazi lil anbiya min hawarikin, abin da yake wajen annabawa na mu'jizoji da Allah ya ba su sauran annabawa duka daga manzo Allah ne. Bihi nala hal arsalu khairan muhashshada, daga gare shi ne annabawa suka samu dukkan abin da suka samu na tarawa na alhairi a gunsu. Kazaka karamatun li ahli wilayatin, haka nan karamomin da suka zo a hannun waliyai. Faminhu unilu, daga manzo Allah ne suka samu ma unilu abin da suka samu. Liyuhmada, Allah ya ba su ne dan su gode wa annabi Muhammad su waliyan. A ya barru, ya mai yawan alkhairi managarci Allah ta'ala, ya kafi ya maishin bayi, bijayi nabina, saboda alfarma annabinmu. Litarzuqu baidan, Allah ka azurta wannan bawa Ibrahimu ma yarumu, Allah ka bawa Shehu Ibrahim abin da yake so, kuma Allah ya bashi. Wa tarshida, Allah ka shiryar da shi. Litakafiya anna, Allah ka isan mana wakafin dahar, ka isar mana mutakar zamani. Sayyidi, ya shugabana, jami'a shururi, ka isar mana baki ɗayan sharrika kadi qabaita, da ka hukuntar da shi. Wa ayyida, Allah ka karfafe mu, amin Shehu. Wa mudda sifati, Allah ka ƙarfafa siffofi na min sifatika, daga siffofinka, sarmadan har abada. Wa kan min irfani, Allah ka cika ni da soyayyarka. Wa ilimi, wa kan min irfani, Allah ka cika ni da ilimi na ma'arfa, wa ilimi da ilimi na littattafai na zahiri. Wa saddida, Allah ka katartar da ni. Wa tubsirini wal muntamina li hizbina, Allah ka ganar da ni, ka ganar da wanda suka rataya da jama'ar mu yan faira. Manahija haqqal haqi, ka ganar da mu tafarkin gaskiyar gaskiya, daharan mutakar zamani mu abada abin dawwamawa. Wata hadiyana na hajar rashadi a'immatan, Allah ka shiryar da mu mu zama shugabanni a cikin shiryayyen mutanen kirkin ma, Allah ka shiryar da mu, amin Shehu. Li'anna mu zama li ahli tiqa, ma abuta tsoron Allah, wal fawz, da samun babban rabo, jundan mujannada, runduna a battarawa wacce take da yawa. Salatun wata salimun, salati da aminci, alaman samad bihi jami'ul wara, su tabbata ga wanda baki ɗayan halitta ta ɗaukaka da shi, wasahabi da sahabbansa, wal ala da alayansa, Ahmada shine annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله.
To ga Bashir zai raka sai a sami yadda za a samu.
God.
Shehu Ibrahim. Jami'u shi'unil khalqi, baki ɗayan sha'anannuka na halittar Allah, min sha'ani failaki, daga sha'anin mai tsananin fasaha suke dukan sha'aninsu. Ne idan dina na wa kalkali da kirjina, waɗarsi takaddata, wa laƙalaƙi da kwaɗan harshe na, kilami alƙalima na, wani kisi da tawadar da nake rubutun duka, kad hadamtu li zikrihi, na hidimtar da su, na sarrafar da su ga hidimar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na sarrafar da su ga ambatan Annabi. Bi zikri Rasulullahi alu, da ambatan jakadan Allah nake ɗaukaka, wa artaki kuma nake hauhawa. Jalilun, manzo Allah mai girma, jamilun kyakkyawa, khuluquhu zikr rabbih, ɗabi'ar Annabi Muhammadu, kyawun ɗabi'unsa shine ambatan Ubangiji. Bashirun mai bishara da aljanna, nazirin mai gargaɗi da wuta, rabu sadiqin ma'abocin gaskiya, musaddiki abin gaskatawa. Khalilayya murrabi, zuciyata da ruhina badaɗe na guda biyu, murrabi ku sadar da ni, ku yi tarbiyata, ku kaɗa ni ala hadarati sinat, bisa alaran nan ta biyan tawwa, wa qadini bana fuadi, dan in samu biyan bukatun zuciyata, almumazzaki a bar cewa wacce zuciya ta kyakkece. Ala haka yake, laita shiri kai fa dai inda hu, ina ma dai na san yadda alkawari na yake a gurin Annabi Muhammadu. Fa inna lahu indi adam wasaqi, wallahi ni dai kam na tabbatar ina san Annabi Muhammadu kuma da alkawari mai kwari tsakanina da ma'aikin Allah. Halamtu lahu bizati, ina rantsewa Annabi Muhammadu da tsarkin mulkin Allah, na rantse da kadaita zatin Allah, inni uhibbuhu, ni ina son sa. Subhanallahi. Shehu ya ce ina son Annabi Muhammadu widadan safiyan, so tsarkakakke, fa hawa na haji, Annabi Muhammad shine hanya ta, wa maudiki shine gurin zakewa ta. Fa innaka mihrabul wujudi, Annabi Muhammad kai ne mihrabi na halittar Allah, wajuha kuma kai ne zatin halitta. Wa innaka babul wasali, kai ne ƙofar wusuli na saduwa ga Allah, lil mutahaqqiqi, a wajen muhaqqiqai yan haƙiƙa na gaskiya. Wa innaka khatamul anbiya'i, kuma kai ne cikamakin annabawa. Fala yura nabiyyun bu'aidal Mustafa, wallahi ba za a ga wani annabi ba bayan Mustafa ya huce, alƙarmi shugaba failaki kuma sadauki babu. Shi yasa aka ce bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafi, fala nabi ba da abada. Duk wanda ya zo ya ce shi annabi ne daga bayan nan, shari'a musulunci ta ce shi hukuncinsa a ta dukansa sai ya mutu. Yawwa, shi ne yan Ahmad Gulam suka ce wai Ahmad Gulam annabi ne shi ma. Aka ce mai hujja ku? Suka ce ai tun da aka ce ga Allah ta'ala ya ce da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah shine khatimun nabiyina, cikamakin annaba baki ɗaya, me za ku ce? Suka ce a khatim zobe kenan, wannan adan, wannan titin shi ado ne na annabawa, Annabi Muhammad, amma akwai sauran annabawa, in ji yan Ahmad Gulam haka suka fada. Shi Ahmad Gulam to gashi sun gama dai abubuwansu kuma ba a yadda ba, kuma ba annabin ba ne nasu. Manzo Allah dai shine annabi na ƙarshe. Shi yasa aka ce to duk wanda ya zo ya ce ni annabi ne, aka ce ku yi ta jibgarsa in dai manzo Allah ya bar duniya, shi hukuncin sa ya ta dukansa har ya mutu, shine kenan. Saboda haka Isa za ka gani yanzu ba sa magana annabta, sai dai su ce ni ne Isa, ni ne Mahadi, ni ne gashi nan dai, iyalan suke tsayawa, amma can din sun san an gama an rufe. To shine shehu yake cewa fa innaka Annabi sallallahu alaihi wasallam kai ne cikamaki annaba, kuma ba za a ga wani annabi a bayan ka ba. Musailamatul Kazzab, shugaban masu ƙaryar duniya, Musailamatu, kai ƙaramin mai ƙarya ne, shi ya fi ka iya ƙarya shi Musailamatu. Annabi Muhammad an ce manzo ne na Allah, ya ce ni ma manzo ne. Ta sauko da manzo sallallahu alaihi wasallam, alam tara kaifa fa'ala rabbika bi ashabil fil alam yaj'al kaydahum fi tardil, har zuwa ƙarshe. Sai ce ni ma an saukar man da tawa. Aka ce ya take? Ce alfil malfil, ya ce alfili giwa, malfili ne giwa, wa ma adare ka malfil, wani abu ne sanar da kai girman giwa. Lahu zainun qasyur, tana da gajeriyar wutsiya, jelar ta karama ce in baka sani ba. Wa hudumun dawai, da dogon hanci, wannan dogon bakin. Fawzunani ya ce da kunnuwa guda biyu faka faka, ka annahu ma wahata, kamar muhuci na fifita. Aka ce to ai nan kuma Allah yana ce wal adiyati rabha, Allah ya ce ina rantsuwa da dawakai masu gudu, fal muriyati qadha, masu tada wuta da kofatansa wajen gudun, fal mughirati subha, su kai hari daidai lokacin sallah asubahi.
Fa asar na bihi naqa'a, su turnuke gurin da ƙurai yaki Allah yake ta faɗi. Musailama ta ya ce ni ma akwai tawa da aka sauka man dan ni ma manzo ne na Allah. Aka ce ya taka, ya ce fanfalaka ti falaka wal liqmati liqma sha sha sha. Ya ce ku masu cin abinci bismillah ku ta jefa loma. Eh, to gashi nan dai shirman dai larabcinsa da abubuwa, to yayi dai ƙarairayi kawai kuma ƙarya yake. To Musailamatul Kazzabu hawala kaunuhu, shi ma ya nufi ya kasance annabi sharikan lahu dan yayi tarayya da ma'aikin Allah fil amr cikin labarinsa mahawata mashtuki, saboda cika baki irin nasa. Wa rabbi, Ubangiji na yuhiqqul haqqa, yana tabbatar da gaskiya, yubdil rabbahu, kuma ya gusar da ƙarya ya bata ta, ya bata ƙarya. Walau sa'a nural haqqi ahla tasadduqi, ko da hasken gaskiya yana musanta ahalin zindiƙanci, ko da annabi zai musanta su kuma annabin ne a gaba, shi Allah zai taimaka. Muhammad Rasulullah, Allah ya kara mana san annabi Muhammad. Fakat jadda fitta haƙiƙi da awa wujudahu, Musailamatu ya yi nufin tabbatar da da'awar samuwarsa cewar shi annabi ne, walakin na rabbi, sai da cewa Ubangiji na galibin kullu failaki, mai rinjaye ne akan dukkan runduna. Fahu zabatun, Musailamatu kumfani kad zahaza Allah kaidahu, Allah yana nufin ya kau da kaidinsa. Ya zai da ruwa ya tare ga kumfa a sama, askin banza, da iska ta taso za ta kwashe kumfa ta watsar da ita. To Musailama ta kumfa ne, ko kumfa alala zubar da ita ke ko? To ka gani in dai ba mai kwaɗayi ba, shi kuma kumfa yake siye. To haka yake. To ka gani bare wanda ya ce to Musailama ta kumfa ne zai watse ne kawai. Kadi za Allah kai da Allah yana nufin ya kawai da kaidinsa. Wata baka manafi wal akhlaqi, amfanonin halitta masu wanzuwa ne, tartaki ko masu hawa ne, masu hawa ne maza Allah masu hawa ne. Wa ina quraishan, hakika quraishawa kazzabuhu, sun karyata annabi, wa qatalu, kuma sun yaƙe shi. Famazzaka sayful haqqi ahla tafassuqi, takobin gaskiya annabi Muhammadu yana kyakketa dukkan ahalin fasikanci. Wani ya taba zuwa ya zo fadar ma'aiki ya ce an ce a nan akwai mai da'awar annabta wai shi Muhammadu, to ko ni ko Muhammadu wallahi sai na kashe shi ko ya kashe ni. Sai na Abubakar yayyo kansa a guje, manzo Allah ya ce da'a ƙyale shi ba kai yake nema ba. Umar ya zabur yana kaban nan kashe, manzo Allah ya ce wallahi ba ka taba shi ba. Malam wa kake nema? Ya ce Muhammadu. Ya ce ni ne Muhammadu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki wani kan sakali ya ce ana nabiyullah kazim wa ana bin Abdul Muttalibi. Ya kan wannan kafir tun daga nan manzo Allah ya saka mai kifar da mutsiyaci. Bari shi ba sai ka tare mai yaki ba ya iya. Isa ma waɗi sun kan hani laysa qa'iman maqamaka shafarun fal jiyushil arab rani. Sai da na Ali ya ce idan wutar yaƙi ta yi wuta kaga tanderu yana zabalbala ga mazaje a ƙar duk suna cikin jini, ya ce ba kowa gun sai manzo Allah. Shi gada yake tsayawa a gun, amma duk wanda ya rabo zai mutu ne kawai. Shi kuma manzo Allah da ya kai sara sai a nemi mutane a rasa, duk sun tarwatsa an zub da su. Kibiya idan kafiri ya harbo annabi tana zuwa sai ta faɗi ta gaishe shi. Muhammadu Rasulullahi dan Abdullahi hasha ta khaliqin lahi da Muhammadi mafi sadaukar kan mutane fa sahahu nafsan ko mafi kyautar su garai ga alhairi ga kyauta
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk ya haɗa fuskoki gaba ɗaya. Baharun koki ne ya fi na Dawud yake kwararo baiwarsa. Laisun iza nazaltuhu, in kama tsatse shi sai ya zama ma zaki. Ga mata nan sun yaga wa Annabi Yusuf riga suna kokawa a kansa saboda kyau. To manzo Allah shi kuma shine kyan gaba ɗaya, amma ba wacce ta taba rabuwa saboda jalala. Jama'ata wajudan haibatan wa jalala wa basarta min za bahjatan wa jamala jamaluka unsun haibatan wa muhabbatin fa anta atambul mursalina kamala wa kulluhum hazal makarima wal ula wa ma kal Imam al Hashimi khisala. Muhammad Rasulullah. Allah ya barmu da manzo Allah. To saboda haka Shehu ya ce a ba da jimu'an kazzabuhu, manzo Allah ya rushe rundunar waɗanda suka ƙaryata shi, suka ƙaryata shi. Manzo Allah ya rushe rundunar tasu, ya tarwatsa su, wa harabu kuma ya yaƙe su. A ba da ulumal haƙƙi, yana mai ba da ilimai na haƙiƙa na gaskiya, kulla musaddaki a gurin dukkan abin gasgatawa. Kalahu Suka yaƙi annabi wa azau kuma suka cutar da shi utuwan dan shi falam yazal utuwan dan shishigi irin nasu. Falam yazal shi ko manzo Allah bai gushe ba murshidan kullum mubiki yana shirya da dukkan kangararre bin rifke da sauƙi walli da taushi. Shi yasa aka ce idan ka zo wa'azi ka rinka tausasa mutane, ba kai fa harshe kana ta haya ba shi ba ne, a hankali. Me yasa kai shi Ibrahim ya ja jama'a? A hankali ake tafi da mutane. Eh, to shine. To shaw yake gaya mana ya ce ya rabbi ya Ubangiji fasalik bi sira da Muhammadin, Allah ka shigar da ni ka haɗar da ni ta farkin ma'aikin Allah. Wa ya rabbi fansurni, Allah ka taimake ni ala kulli muburki akan dukkan mai cita mai walƙiya, maki na fili da na ɓoye, cida da walƙiya kenan. Allah ya kare mu. Allahu akbar. Ɗazun na gida muna shirin fitowa, wata mata ta zo take ba da labari, sai na ce to ai haka yake, yasa ake neman tsarin maki na zahiri da na baɗini, saboda na baɗinin ya fi sun fi yawa na ɓoye. Eh, wai zuwa yi wai wajen wata yarinya wai zance, yana zuwa kawai sai ya jiyo muna diwani bara na ƙarshen nan da aka yi kwana uku, sai ya ce kai, ya ce shi wannan sai ya ta magana Shehu Ibrahim, ko ba shi da magana sai ta Shehu Ibrahim, haushinsa nake ji. Sai yarinya ta ce kai Shehu Ibrahim din? Sai ya ce a'a shi mai faɗar. Ta ce to ai mu nan ƴan Shehu Ibrahim ne, mai faɗar ma namu ne. Suka yi kasa kasa aka mayar da kuɗin sa mutsiyaci, wai kuɗin aure ya kawo. Da zuwa ta zo ake magana, na ce mun gode. To kaji can ma kaji ana ta ana ta wai bayar kaji bala'i. Wani yaro shi ma ya ga ya ce kai, ya ce ai ina kin man salan nan, ni makiyinsa ne wallahi, abin da yake bata rai da na je gaida babanmu gida, ina hawa biyu nan sannan je gaishe sai ga hoton man sale kuma a ɗakin, wai hoto na a ɗakin uban gangami mai shi kuma yana jin haushi, kaga an gama da uban kenan, dole shi ma to wai na romu. Wannan shine faira, ba wai dan wani zai zagi a kar in dai kana kan gaskiya kar ka daina. Ko san da muke tafsirin alqur'ani, a tafsirin qur'anin kullum sai na faɗi Shehu Ibrahim a ciki. Akwai ma da suka dinga cewa ba a magana kowa sai magana Shehu Ibrahim. Na ce a to an magana Shehu Qur'anin har magana Fir'auna yayi kuma an faɗa, da ƙudan zuma da kuɗin cizo duk akwai, da kwarkwata walwal mala warrafadiya wadamma da faɗa, har da karuwai duk an faɗe su. Aga duk gashi na cikin alƙur'ani, da kannuka da jaki da Qur'anin duk Allah ya tarkata ya faɗa. To dan ka faɗi masoyin Annabi Muhammadu kuma ka yi laifi? Ba laifi ba. Duk gashi nan, duk mai fasara Qur'ani kuma ya san haka ne. Gashi nan wani gun ma idan ka zo sai ka je wani Allah kenan kar wata gwaninta kawai da ake. To haka yake. Da yasa saboda haka mu muke gaya mutane yanzu ka ce mu daina magana Shehu ba za mu iya wasi ba, mu ba za mu iya ba. Ta ciki kai kana so a koya ma fikihu, fikihu za kake so ka koya a diwanin za ka koya. Fasalli wa sum wa sharib wa kulli wanki hal wasil kama san magairin Mustafa bi ulahu. An gama da fikihun naka. Sai kuma me kake takama? Lirabi kai me nahawu ne? Kwaro ne kai a nahawu? Kake takama da lirabi? Sarkin gyare-gyare ka rinka cewa wannan sun fada a wasali a waye, kana takama da wannan. To Shehu Ibrahim ya shigar ma da annabi a lirabi. Huwa al-fa'il al-marfu'u bir-rami na'iban an al-hadarat al-aliyya wa zaka jadiru fa qismun bi raf'in hasabu bi niyabatin wa akhar mahfurun wa zaka jahur. Kuma yana ciki gaba ɗaya. Iza ke faɗa yake cewa ara yau Ibrahim ala annani ramin bi an kila jahilun, ya ce na yarda a ce ni jahili ne, safihun kuma na yarda a ce mun wawa, fa in kanu fa tabban lahu, amma wallahi duk wanda ya ce da ni kuli a annabi Muhammadu tabba zan ce da shi cas. Fasara kenan, zan rama bi saban dai a manzan Allah ne, amma a komai ka je can kai tarkacanka, amma annabi to ba sai ka taho. To shi sa saboda haka mu ba za mu iya mi shiru ba mu faɗi Shehu Ibrahim ba, dan shine adan zamani.
San komai ba.
Adan zamani. Da yawa a wannan tafiye-tafiyen da muke muna haɗuwa da wanda wallahi in sun tafiya bajan Shehu suke sawa, sai ta ƙoƙarin sai sun magana Shehu, sai rinka ƙoƙarin ja baiti ɗaya na diwani yana kubcewa, saboda in kai tafiya sai dai ka zama dan faira. Ka tambayi masu yawon mankaji, sai dai ka zama dan faira. In ka ce kai ba za ka yi faira ba za ka bi Shehu ba, kuma za ka irin tafiye-tafiye, to za ka sha wuya. Ƙarshe dai in kana da kuɗi to shi kenan sai a je a kai ka hotel, yawwa nan ne za a kai ka kabiya, kuma haɗu da yayan iska da tarkace da waye duk a haɗu.
In kuma mutum bai da kuɗi sai a je gidan mai unguwa, yawa ko a nemi dagaci a yi ta sanarwa kuɗin mota ne ya kare masa. Mai unguwar ya ce to ni fa sai da hali, baya cikin gida baya waje, sai ajiye shi kawai a sora soro haka, ba zai bar shi ya kwana cikin gidansa ba. Sai aka dawo kuma su ma suna tsoro, sai a ce a bar shi ya kwan a masallaci. Kaji to masallaci yanzu ba a yadda, dan ko masallacin na taba ɗauke makarfon a nan, makarfon dan basi ba a nan masallaci da aka sace sace in sun kwana kuma sai a waye nan wani ya zo masallacin malam karama na Jakara, wai oke ciku zai musulunta, aka masalantar da shi, ya ce a bani in yi haƙuri, a haƙuri in kwana nan. Da gari ya waye tun ya ɗauke yanzu za su yi ga na 70,000 ɗin nan ta lokacin ma dan ya gudu da shi. Oye ciku dan iska ka gani suke to ba wanda zai yadda. Amma dan faira yanzu nan Malam Abdullahi, yanzu ƙofar gidanka ba kawai kana gida sai ka ci wani ya tsaya yana zikiri, zakiru yana kwarba zikiri, dan gida ne ba. Billahi allazi la ilaha illa huwa, dakunan su suke fitowa su ba mu kwana a ciki yan faira. Wallahi ɗakin su zai kai ka cikin gida fa falo, a shiga rumfa, a shiga cikin ɗakinsa, a nan za ka kwan, shi kuma ya koma gun yara an shayi ya fita ya koma. Ni kaina na sha kwana a tsoro a shekarun baya lokacin da za a zo ba auren a shigar da bakin mu da tsoro nawa aka yi. Duk in ba dan faira ba mai wannan shi tsoro kai tsoro, so shi tunaninsa ko mugu ne kai ka zo da wani abu ko da ya wuka ka jaka, wallahi kana tana kawai kwanta ka cire mu wani. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kare mu. Shi ma kuma tsoro yake, duk tsoron juna, amma banda ɗan faira, banda ɗan faira kuma ba sa gajiya fa da baki, ba sa gajiya wallahi tallahi ma haka suke. Nan ake ba mu labarin Maulan Mushiwati ko aka ce mutum 200 da wani abu ya bari a ƙarƙashin sa, mutum mai tari masu cin abinci wanda ya mutu ya bari. Shehu Sani kafin ka gashi nan muna ji da almajiran gidan da 'ya'yansa duk da ya ɗauke su, kuma tare yake musu kaya da kekuna da abubuwa duka da mashina. Su haka suke da son baki da son bayan Allah. Haka ne. Nan akwai wanda ya taba zuwa yana tambayar gidan shehi yake so zai zo mauki bai zo na Kadiriya waliyai, kuɗin mota ya bace, nan aka rako shi gona. Na ce ni batijani ne, amma zan kai ka can gidan su yi ma kuɗin mota. Lokacin sannan ba abubuwa, ni na raka shi har can gidan wallahi. Na ce na samu sakataren ɗarikar tasu na hada, na ce to ga wannan ɗan ɗarikar ku ne, gashi gashi gashi. Suka ce to ko daga Ilori ke ko ina suka sa shi a nan unguwa guna aka shi din. So dan ka kai shi kuma ya shi ma zai ma. To mu je. Mun cinye babu da mun kai wannan sai mu yi na baitin ƙarshe. To wa ya rabbi, ya Ubangiji, hakikini Allah ka bani ilimin hakika na gaskiya, wa basir qulubana, ka ganar da zukatanmu, wa sahabi da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa sahabi da sahabbansa, wa ahbabi da masoya, wa kullum wafaqi da dukkan abin datarwa, saboda wa bijahi nabiyil haqqi, saboda annabin Allah. Karka ce annabin gaskiya, annabin Allah, haƙƙu Allah, haƙƙu annabi, haƙƙu gaskiya, haƙƙu alqur'ani. To in ya zo nan sai ka ce saboda annabin Allah. Dan ka ce saboda annabin gaskiya, to ai mu ba mu san na ƙaryar ba ma ba shi, sai na gaskiya Rasulullahi kawai. So masahabi sannan sahabbansa alai salatu salati ya tabbata gare shi da'iman lam tufattaki, salatin da har abada ba a buɗe shi ba, yana kulle. To Allah ya wannan Muhammad shi ba fa buɗe shi ba, ba kulle yake, to ya masa salatin. Ai shine wani guri da ya je shehu yake ce Allah ke wa annabi salati adadin salatin misla mallahu aliman, misalin adadin abin da ka sani, adadin duk abin da ka sani Allah ke wa annabi salati. Sai ce wani ce kai abin kuma yayi yawa kenan, ga ba yawa gun Allah zai masa. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره الذي
la ilaha. Yanzu dan Allah duk area nan dan Allah zan tambaye dakata, akwai tafsirin da za ku je ku zai ana haka?
Jama'ar ma nan an fita ruwa. Muhammadu Rasulullahi. A tafsirin Qur'ani shekara 10 ne ina fasara shi, amma sai a ta bacci. Mutum bakwai ana ta magana Fir'auna dan iska.
Wannan ba Allah ya fi jin daɗi.
Ta ga ga shi man dawo man narke, duk wanda yake nan yayi murna wallahi, banda mata suke cikin gidaje. Allah ya bar mu da Annabi Muhammad. To mun gode. To shehu ya ce da aniya min Salma, ku bar ni daga matan nan Salma, ku daina mun maganar ta. Waɗansu sun ce Salma mace ce mai tarihin nan, wasu kuma sun ce shi dai sai me yake nufi kawai. Amma dai mu ɗauka wannan ɗin da aniya min Salma wa Laila, ku bar ni daga ambatan Salma da Laila, ku daina min maganar su. Wa qallila tazakkur rabbatil gada'iri, ku karanta min ambatan mata masu shampo, masu dogon gashi, musjala zababbe, wanda gashin su yake a gadon baya. Shi bara ya ce ku daina mun magana su, annabi kawai. Saboda akwai wanda sai karar da rayuwarsa kawai littafi guda ne wa mace waƙa, yana ta damun kansa. Shi bara sai ya ce to ni nawa kawai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mun gode wa Shehu Ibrahim. Da zikirin lazi min zikirihi, abin da yasa na ce ku daina min maganar su, dan wani zai ce me yasa ka ce a daina maganar Laila da Maila, me dalili? Sai ce dalili na li zikirin lazi min zikirihi tiba qablahu ala Adami, saboda wanda aka karɓi tuban Annabi Adamu dan shi Muhammadu Rasulullah. Dan ya ta roƙon Allah ya yafe mar zunubansa na wannan itaciya da ya ci, halara ta ɗau zafi, da ya duba fuskan matan aljanna sai ga agoshin su an rubuta Muhammadu Rasulullah. Ya kalli tufa zai ci, ya ga sunan Annabi, giya kofin sunan Annabi, duk abin da ya kalla sai ce Allah ka yafe min dan me wannan suna Muhammadu Rasulullah. Allah ya ce Adamu an yafe ma duk zunubanka, an gama, saboda ka yi tawassuli da manzon Allah. Iz kana far'an, yayin da yake shine reshe mu'assala kuma abin asalantawa, shine asalin kowa manzon Allah. La zikra lazi, saboda ambatan wanda lam yazkur al gairuhu, ba wanda ya ambaci Allah a bayansa, madadar mutakar zamani wal ayyamu da kwanika. Khaira munir sala shine fiyayyen dukkan wanda Allah ya aiko shi, Annabi Muhammad ya fi shi. Li zikr lazi, saboda ambatan wanda ta'arufu adiya hizzatun, zuciyata take raurawa. Lada zikirhi, daga ambatansa ne wal qalbu sara muqattala, zuciyata ta zamo a barkashewa. Shine ake so mutane su rinka zuwa makaranta su yi karatu. Wani ya taɓa yin mafarki da Annabi, sai Annabi ya ce ka kashe kanka. To da gari ya waye sai buga wa kansa wuka a makogwaro, bai mutu ba, jini aka yi asibiti. Aka shi gaban shehin ya ce lafiya? Ya ce mafarki ne da Annabi ya ce in kashe kaina. Sai shehin ya murmushi ya ce to kaga amfanin karatu kenan da ake cewa ku je makaranta, tabbas Annabi ne, shi dan baya kama da shi ko, amma manzo Allah baya umarni da mummunan aiki. Da manzo Allah ya ce ka kashe kanka, ma'ana ka kashe zuciyarka, nafsul amar, ka kashe ta da la ilaha illallah, kai ta zikiri sai ka kashe ta, wannan da take sa wasu wasi da abubuwa na sharri. To in kana la ilaha illa sai ta mutu ta zama nafsul amara, sai ka kashe ta zama nafsul mutma'inna. Irji'i ila rabbiki radiyatan. Ya wato kajin da abin to she bara ya ce wal qalbu sara muqattala, zuciyata ta zamo a barkashewa. Li zakirin lazi, saboda ambatan wanda ɗabal jinanu, aljanna ta yi daɗi bi na sharhi daga ƙanshinsa. Wa minhu, daga gare shi ne riya'ul badari badaran mukammala, hasken wata daga hasken Annabi ya haske wata cikakke manzan Allah. Domin shi wata da wani lokacin bashi da rana ba watan an ɗauke ya bace, rana ita kuma yanzu babu ita ta shafe sai gobe. Shi kuma manzo Allah har yanzu da haskensa, daga haskensa kuma aka san musu Rasulullahi dan Abdullahi. Shau ya ce falaulahu, ba dan Annabi Muhammad ba, la tulfila ya dan wallahi da ba wanda zai haihu, ba wata mace da ta isa ta haihu a duniya, ita ma ba a haife ta ba bare ta haihu, ba za a samu haihuwa ba ba dan shi ba dai. Fa inna wucewa shi labazarata hazal kauni shine iri da aka watsa, kamar da ake zuba iri, to irin halitta Muhammadu Rasulullahi iza kana mursala, yanda ya kasance manzo na Allah. Walaulahu, ba dan shi ba, la'aral hayati, wallahi da ban yarda da rayuwa ta bani barha ba bin hazatin daidai da walkawa gani ba hayu. Kai kaga duk wani dangi Bigairil Mustafa, in dai dangin ba na manzan Allah ba ne, duk wani taro yoyoyo in dai ba na manzan Allah ba ne, uhumila, ka jefar da shi, ka watsar da wannan dangin kawai. Wa man ala, wanda ya ɗaukaka bi sifatil Mustafa, da siffofin abin zaɓi, hayatan wa mautan, mutuwarsa da rayuwarsa, shi wannan mutumin inda ya haɗu da annabi yana sansa, to nala izzan, ya samu girma, mubajjala, kuma abin girmamawa. Ma'afiru khairul halqi, fifice fifice na fiyayyen halitta, mu ce kaza mu ce kaza, gairu muhassari, ba masu kidanyuwa ba ne, ba za su kai ƙarshe ba. Fa qul fihi ma qad shi'ta abdan mufaddala. Shi ya ce kai duk abin da ka so ka je ka faɗa a yaban annabi daidai ne. Abdan, in dai ka ce Abdullahi ne, to faɗa ma komai, ya ma huce mukamin da zaka faɗa. Wasu na ce wai ana kai annabi matsayin Allah, to sun yi sabo. Duk wanda ya faɗi wannan sabo yayi. Sai an kai annabi matsayin Allah, shi Allah ba matsayi ba ne, shi ya halicci matsayin, to annabi ya fi matsayin, dan shi aka yi matsayin.
Allah ya ƙara ka.
Matsayi abin halitta ne, to annabi ya fi matsayi. Shi Allah ba matsayi ba ne, shi ne ubangijin matsayi. To manzo Allah kuma ya fi matsayi. Rasulullahi dan Abdullahi. In dai ka ce Allah, sai fa Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. A hada suke. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Allah ya ce ga ya musu, in dai kuna san Allah fattabi'uni, ni za ku bi, ni na san hanyar, ni na san inda za a je. Amma zamanin annabin akwai wanda suka ware masallacin su ma suka daina bin annabi sallah. Ka ji cika kunyayen iska. To waye zo da sallah? Manzo Allah shi ya kawo ta, ya kawo labarin Allah. Amma kaji sai suka ware masallacin su, Allah ya ce kar ka je, kar ka yi sallah a ciki. Wasu daina bin annabi sallah. To kaga wannan idan zaka huda ƙasa da sujjada dan wuta ne kai, in dai kana kin annabi, da kai da sallah duk Allah zai watso muku gaba ɗaya. Wai kuwa wai lil musallina magata masu sallah ne Allah ya ce, amma ƴan wuta ne. Yasa ka ce idan mutum baya karatu, wallahi wallahi kirista ma sai ya kure shi. Da ya zo ya ga za ka yi sallah, ya ce kai kar ka yi sallah. Ca ya za ka yi ka ce kar sallah? Ce a ƙur'anin ku ne aka ce kar a yi sallah, wala ta garbu salata. Sai ya tsaya iya nan, kar ku kusanci sallah, kar ku je inda ake yi. To ka ga in baka san karashen ba ya burma ka, wallahi sai na yi. Sai ya ce a to je ka yi, wai lalle musalli na kuma nan ma ya tsaya iya nan. Kaga amma da karar ka ce a munafiki karashe mana, kar ku kusanci sallah wa amtun sukara, an kuna cikin maye. Wai lalle musalli na suwa allazina hum an salatu, wanda sai sun ga dama suke, ko tun asuba su hada da isha su maka, ko a karɓa ko a batta, ya gwajin ma yadda za a yi, ko ka gani to su ake faɗi. To Allah ya kiyaye mu. To Shehu radiyallahu ta'ala nu ya ce duk wani dangi ka watsar da shi in ba manzo Allah aka bu ba. Saboda haka ka faɗi duk abin da kake so wajen yaban manzo Allah in dai yana bawa abda mufaddala, bawa abin bibitarwa. Fa ya rabbi, ya Ubangiji, faj'alni ladayhi muqarraban, Allah ka sanya ni makusanci ga annabi Muhammadu har abada, wasahabi kuma ka sanya abokaina, wa ahbabi da masoyana. Ya kuke shiru? Amin. Da ya ce abokaina wa'ancan na zamaninsa kenan, sai ce wa ahbabi da masoyana. Mu Shehu Ibrahim ya mana addu'a. Shi yasa wani bawan Allah ya ce kaga har fa mutu ba zan cinye addu'ar da babana ya mun ba, bari in kai ta Shehu Ibrahim, bari in kai ta Annabi Ibrahim da ya mun, ga kuma ta manzon Allah. Ne kuma yanzu ta ma tana ji, dama ba ita ake magana ba ma, dama ta can ake. To Shehu Ibrahim ya mana addu'a da yayi wa kansa, yayi wa sahabbansa, ya ce wa ahbabi da dukkan masoyana, wa man kana musala, da dukkan wanda ya sadi zuwa gare mu gaba ɗaya. Wata ja'alna lil muttaqina aimatan, Allah ka sanya mu cikin shugabanni a cikin mutanen arziki masu tsoron Allah, mu zama mu shugabannin su ne ma, ila abadil abadi, zuwa abadar abadodi, saiban kwararar baiwa, warasala a saukarwa, walayin suhural maridina, Allah ka tausasa fan dutsen kangararru zuciyarsu, Allah ka tausasa ta, wa hudda haka karya ta, wa qawwi yaqinal muqtafi da zawil ala, ka ƙarfafa raja'in mutanen ma'abota ɗaukaka yan faira da masoyansu. Wa gani faqinal muntamina lihizbina, Shau ya ce Allah ka wadata talakawan wanda suka rataye da jama'ar mu yan faira. Allah mun gode. A ce ya wadata mu ba ce ya kuɗi ba, wadatawa. Yanzu ba gashi ba kuɗin ba me ba yi. Duk wanda yake nan ya san haka yake rayuwa. Kai ka san haka kake rayuwa cikin wadatar Allah yana yi. Gobe za a sai kaza ba kuɗin sai yi. Ga yarinya za a yi mata aure baye ba gudun gado, da abin ya zo sai ka kuma yi. Ai haka ne. Duk abin.
Da ya taso sai Allah ya yi. To yan faira kenan, saboda sun yarda shi ne mai yi shi Allah. To mun gode wa Allah. Ya Allah ya saka wa shi Ibrahim da alkhairi. To shau ya ce Allah ka wadata talakawan da suka rataye da jama'a mai faira, wa naji jami'al mu'minina min ibtila, kuma ka tseratar da dukkan musulmi daga bala'i, ko ba yan faira ba, in dai suna sallah to Allah kar ka jarrabe su da bala'i. To yanzu dan Allah kaji ga kuma wani yana sallah shi kuma yana sukan Shehu. Masu faɗa shi kuma gashi ne maka addu'a. Duk musulmi ya ce Allah ka tseratar da shi daga bala'i. Da ya tashi zai wa mutanen Kano addu'a, ce ashu mu'afi na jami'an bi Kano wa ba'da zafil iliyi na sakano. Ya ce Allah mutanen Kano su yi rayuwa cikin lafiya, rayuwa ta jin daɗi. Idan sun mutu fil illiyina sakanu, kuma ka sa sa aljannar illiyina. Ita jannatul firdausi ita ce aljannar da manzo Allah zai shiga, firdausi kenan. Illiyina GRA na ɓangaren gidan annabi muna nan.
Allah.
Ya GRA na ɓangaren gidan manzo Allah, wallahi a nan za mu zauna, albarka na Muhammadu. A wanda ya ce ba shi ya je ce karata haka ne. Wani ya ce Allah da mu yan aljanna, yanzu ka ce aljanna, ya ce to kai dan wuta ne, ya ce ya dan wuta, ya ce adabi ne yayi ka zaɓi ɗaya, mu muna aljanna, albarka na Muhammadu. Dama ka ce dole shine shari'a ta hana, amma kai kana san annabi ina zaka kana tare da annabi. Almar'u ma mana habba. Wani ne zai ce ya Rasulullah ina so shiga aljanna, annabi ya ce je kai ta kwashe kwata, kai ta tsince tsakuyoyi a hanya, ka ta ba bishiyoyi ruwa, duk abin da zai cuci mutane ka ɗauke shi daga hanya, kai ta yin wannan zaka shiga aljanna. Sai wani ya ce ya Rasulullah ni kuma kai nake so, sai ya ce almar'u ma mana habba, kai muna tare. Shi wancan aljanna yake so, doguwar hanya na fulfuli da faskare da waye gari ya ta yi ta fama, ya ce ni kai nake sai su, to muna tare. To haka yake yi, to muna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Doguwar hanya shi yasa wanda ya san Allah yake ya san annabi daidai gwargwado ya fahimta, to za ka ga baya ɗora kansa wahala, baya wahala da kansa. Duk ibadun nan yana yi daidai gwargwadon yinsa dan biyayya ga Allah, amma ba dan maganar aljanna yake ba. Shi yasa sufaye suka ce in bai da aljanna ba ka son sa, ba za ka bi shi ba kenan. Shi ko kaga Rabi'a tana da wuya, kullum sai ta sallah raka'a dubu dubu, na fula raka'a dubu. Shehu Ibrahim ya ba da labarin tarihinta. Aka ce me yasa kike sallah raka'a dubu a kullum? Ta ce so nake annabi Muhammad ya alfahari da ni a lahira, a kiyama, ya ce a taron mahashar a al'umma ta ga mace ma mai sallah raka'a dubu kan gari ya waye. To magana aljanna ta ce ba ta gabana, magana wuta ta ce ba tsoronta nake ba, Allah kuran. Subhanallahi. Ko da yake ɓangaren tasawuf ne nan mu da nan da. To Shehu ya ce turaqimu ya rabbi, ya Ubangiji ka hauhawar da mutanenmu bi shukuri da gode maka da'iman har abada. Gaban Allah na tun da ya zauna yake ce alhamdulillah. Kaga magana Shehu Ibrahim tun da yake ce alhamdulillah. To ka hawar da mu da godiya yan faira, mi ta gode maka Allah, mi ta godiya gare ka da irin ni'imomin da kake mana, bi shukuri da gode maka da'iman har abada. Fa innaka maljal khalqi, annabi Muhammad kai ne mafakar halitta. Maljal khaliq, maljal ajazina, mafakar gajiyayyu, duk wanda ya gaji ya zo gonka, mujallala kuma kai abin girmamawa ne. A ya rabbi ya Ubangiji, ya man jinduhu dahar galibun, ya wanda rundunar Allah su ne masu rinjaye. Wallahi idan kana kan gaskiya duk bala'i sai an baka, duk rinfi da tashin hankali kana nan. Shehu Ibrahim ba an tafi da jirgi ba ko ba mai ɗan kaɗan ne man za a je halakar da shi in ya shiga ciki. To mutuwa duk wanda ka je na nema ba ta zo ba, sai gashi kuma sun ga lalle fa mutuwa za a yi. Suka rinka ihu, suka yi gun Barhama, ya ce me kuka shirya ga Barhama? Ai mun sai da ranmu, an zuba mai ɗan kaɗan, mun tafi mu kashe ka a jirgin na Faransa ka faɗi waye dan mu mutu gaba ɗaya. Shehu Ibrahim ya murmushi ya ce manzo Allah ya lamunce min ba zan wannan mutuwar ba, kuma da sauran aiki, saboda haka ku je na ba ku man. Sai ga mai tanki tab. Wai shi ne kuma ana sakuwa wai man kan nawa ne? Ya ce na Allah ne ba ka ji manya ya mai da abun can da ya ce na Allah ne, mai na Allah ne ba nawa ba ne. Haka banda ya fito daga masallaci zai shiga Ya ce ku haƙe nan, ana haƙewa a ga wani kan jaki. Ai akwai an daɗe ana yin iska a duniya, kan jaki an zuba ma wasu allurai ko haƙarƙarin biri an kunne. Wallahi ka san irin wayannan su suka san da suke kai, sai ka rasa man da ake abin. Duk da dai akan tanadi abin saboda ya zama wani makami ko da wani zai rashin kunya, amma kuma abin da Shehu Sani kafin ya ce duk ba kyau, eh ka kiyaye. Dan ya ce wani sirri na samu a gurin babana Malam Hassan, aka ce sirrin baya aiki sai kodabin zamani ya maka izini sannan zai aiki. Da Shehu Ibrahim ya zo sai ya nuna mar, ya ce Shehu ina so kai min izini in karanta wannan sirrin. Shehu yana duba sai ya ce a'a Sani kafin ga ajiye shi, ku ji tsoron Allah. To shine ma Sani kafin ga ya ce dankari, ya ce mun gode wa Shehu Ibrahim, ya ce mutumin kirki, Allah ya saka masa da alheri, mutumin arziki. Ya mana. Ya ce wallahi Shehu Ibrahim ba dan shi ba da yawa za su halaka a malamai. Duk kulumbotan nan yan fera shehunan mu sun sani amma ba sa yi. Duk watsawa suka kwakkona abubuwa. Duk wannan da kaji baru yake ko me ya fi guda 100 a nan cikin gidanmu. Wannan bai taba yi ba malam dai, amma duk ga sunan da hoton biri da waye duk a jijjiki wannan abubuwa. To wallahi duk akwai su ba sai. To sai gashi yana zuwa Shehu Ibrahim ya gice a bashi, sai ne sai ya ce man sani kafin ga sai tara yayansa, halifa ne faɗa jakaragun moldi, ya ce ku ji tsoron Allah, mun gode Shehu Ibrahim. Ya ce da Shehu ya min izini, ya min izini na wannan sirrin, ya ce to in na karanta shi bishiya idan na dake ta sai ta kama da wuta, da ta ya ce za ta ƙone, bare wani mutum. Yanzu akwai wanda halartowa kawai zai sai ga kafadi nawa aka yi irin waɗannan, ko mutum ya tsaye da mota cak dai na aka zo wani sharifi da shi ma Tijani zangon bare bare sun shiga mota, ma Tijani ya shiga mota, sharifin ya tsaye da shi ce ka yi haƙuri don girman kakanka Annabi Muhammad, saboda Shehu Ibrahim ne ya zo. Gaba ɗaya ba duk abin da zaka gani wallahi ba zan iya ji ba sai na je gun Shehu, yanzu yana iya ko za mu je taransa. Ya ce to ni yanzu ba za ka so ni sharifi bai ce ka rufe haƙuri, ka yi haƙuri. Ina sharifi ya ɗau zafi sai an tsaya amma alheri an ba shi wani abu. Sai ma Tijani shiga mota, aka yi mata ki sai ta tsaya cak, aka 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 ta ki tashi. Sai ma Tijani zangon bare bare ya fito ya ce sharif, na ce ka yi haƙuri saboda girman kakanka na Muhammadu, za mu je gun Shehu Ibrahim halifan manzan Allah. Ka ki haƙuri, ka tsaye da mota da karama ko to ko ka haƙura ko ka haƙura. Sai ya ce kai yi mata ki, ya ne mata ki kir sai ta tashi, ya sa giya da kitotar ɗin nan sai tafiya. Dai a nan ya bar sharifin kuma a gurin. Ai tunda kai kana ciki to taho yi haƙuri a kai gun Shehu Ibrahim. Sai ga an samu alhairan da yawa. To akwai wannan Shehu Tijani ba shirya ya ba, abin da ya zo kawai. Sai ya ce kai yi mata ki, ana yi ki da kawai ta tashi. Ya haka ne. Nan shi Abul Fati ba karatu haka je ba, gugu a dare da ruwan nan kuki ya ce zai zuba. Shehu za a yi ruwa sai ya kalle shi kawai sai haka, sai a ga ya watsi hadarin. Eh ba shirya ake zuwa yake yi. Eh wani wasu ya shirya karama sai ta ki, a an ka shirya. Wa ya ce ma shirya yake? Allah ne mai yi, zuwa take yi ko ba wai shirya ta ake ba. A ai haka ne. Amma ka shirya ta kai tsalle kuma ka ga baka tashin ba, ka faɗo tun ka fasa kai, ka gani ai haka ne. Haka jazaba yanzu kaga akwai jazaba, akwai shauki, akwai zauki, duk kala kala ne. Majazubi daban, mai zauki daban, mai shauki daban, duk ana yi. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Ko ji na rantse muku da kadaita zati, na sha murza wuta, wuta wannan na sha riƙe ta rinka murdawa kuma tana fal fal fal. Jazaba kenan. Yanzu kawo ba za yi ba, ai ba shirya kai wancan ka shirya ne yayi wannan ku zuwa ya sai abin ya faru kawai. Nan aka ɗauko wani ana zikiri, shi ma ana zikiri, ashe bai narke ba, ana zikirin ya gaba ɗaya ya yi laka, aka ce wannan ya tafi ya haɗu da halarar. Da aka ɗauko shi sama da shi sai ya rinka kai na fanka, ina ya ganta bai fana yi ba, mace zuri ba zai ga fankan ba, wallahi bai ganta ba, ko ba abin da ta isa ta yi, ko a wuta ka sa shi wallahi ba zai ji ta ba, sai dai gan shi a lahira in ma ya mutu ba zai ci ba. Haka ne. Ko ana zikiri ka tsira ma allura, to ai haka ne. To akwai zauki, shine za ga mutum yana tafiya. Shi kuma jazba shine wato ake cewa gushewar hankali, amma na ɓangaren daga Allah, ba na aljan ba. Akwai kuma na aljan, akwai kuma na yan shaye-shaye. To dai gashi nan.
To mun dai gode. To saboda haka Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya ce to mutanen mu yan faira.
Ya Rabbi.
Fa ya Rabbi, a ya Rabbi, ya Ubangiji, ya man jindu hudda har galibun, ya wanda rundunarsa su ne masu rinjaye cikin kowane lokaci, walau ra'ufat ara uhum, koda suna da rauni na ra'ayoyi, kowa da irin fahimtar su ya ce ai kaza, a'a, duk hakan din Allah zai taimake su, inda rundunar annabi ne kuma dai rundunar Allah ne, Allah zai taimake su. Ya mu'ammala, ya abin buri na Rasulullahi, lakal hamdu, godiya ta tabbata gare ka, wa shukuri, da godiya, almusar madan, har abada, da'iman, har abada tutur. Falam ya hasha man yalja ilaika, wanda duk ya fake zuwa gare ka ya Rasulullahi, tawakkulan, yana mai dogaro, falam ya hasha, ba zai ji tsoron kowa ba. Salatin wata salimu, salati da aminci ala daha Ahmadu, ya tabbata ga mai suna Daha Ahmadu, wa alin, da alayensa, wa sahabin, da sahabbansa, wa man kana musala, da dukkan wanda ya sadi zuwa gare su shi ma ya shiga ciki, ko kuma man kana mursala, da manzanni su ma da su a salatin annaba manzanni. Hawal Mustafa al-Mukhtar, soyayyar Mustafa abin zaɓi, khalada murmuri, ta cuɗanyi zuciyata, wa kulli, baki ɗayan jikina, soyayyar annabi ta cakuɗe shi, wacce su yi da ɓangaren jikina, ba hawa sirri, annabi Muhammad shine sirri na, wa masahari kuma shine mabayyana ta, da ka ganni shikenan kawai Rasulullahi, a ɓoye Rasulullahi, zahiri da baɗini, daɗi ko wahala. Izara a rawul badari, idan hasken wata yayi haske, miltu li zakiri, ni kuma sai in karkata da ambatan annabi Muhammad. Wa zkuruhu, inna ambatan manzan Allah, fi kulli mar'an, a cikin dukkan magana, wa manzari, da gurin duba. Wa zkuruhu, ina ambatansa, indal agani, yayin da na ji ana kiɗe-kiɗe, da na ji ana waƙe-waƙe, ana kiɗa, ni kuma sai in yabi manzo Allah. Haka yi a Faransa, yana sakowa daga matattakalar jirgi, ya sako to hotel ɗin da aka kai shi zai hau a sama ne aka yi masauki, yana tattaka matakala. Su ko Faransa, inda ka san a nan Najeriya an ka ce Wari, to kan ka samu masauki aiki ne, dole sai hotel, kuma cakuda ake yi da Kirista da waye, kowa kuɗi ya biya. To Faransa sai suka kai shi Ibrahim wannan hotel din, aka yi man masauki a sama. To zai hau kawai nan kuma suna ta kaɗe kaɗe da raye-raye, ana ta shan giya. Inda ka san dai Port Harcourt na fanari, kaga na fanari wannan, in ma an kai ka hotel din kana malami, to ko dai ka fice ko kai haƙuri a haka. Kwana ake a hotel din ana kaɗe har gari yawa, billahi da zai bangon ma bugawa yake saboda kiɗe-kiɗe, kuma ba guri na ɗin ne kiɗe-kiɗe. Ƙarfe 3 na dare da kale ko haka kuma sai ga duk mata ne birjin gasa na suke ta yawace yawace. To kaga duk wani lalura lalura, to irin na aka kai Shehu Ibrahim, kawai sai a ga yana murmushi, yana rangaji da sandan na tasa. Bayan ya je masauki, Shehu a yi haƙuri don Allah, saboda yanayin ƙasar mu kaza kaza. To nan ne ya saki wancan baitin ai, falanwaru wallal wani warraqas wal gina tusakiru arbabal basair bil qusam, da haskakai na fitilun da aka kunna da kayan rayuwa da kada kada da reraye, duk yana tunawa mai hankali annabi Muhammadu. To shine na shi yake cewa da an ni in na ji ana kada kada da reraye, to wannan ma yana tunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa iza alama zaqun, haka nan a yayin ɗanɗano, ina ɗanɗana wata miya na ji ta buga Shehu Ibrahim, na ji ta buga ko wani lemo a ai kaga wani sai kai, amma kamfanin nan gaskiya lemon nan ya haɗu, ko ba haka ba ne? Shehu Ibrahim shi ba su yake duba ba, ya ce da na ɗanɗana abin kawai sai tuna manzan Allah, shine asalin ɗanɗana sallallahu alaihi wasallam. Mazaki ya ce kai manzo Allah shine ma ɗanɗanan nawa. Babu umri, wallahi na yi rantsuwa, mazaƙi manzo Allah shine ɗanɗano na, wa muskiri kuma shine mayina. Wa zkuruhu, ina ambatansa, inda bala, lokacin da na shiga bala'i, to zan ambaci manzan Allah, zan ambace shi. Shi yasa aka ce idan aka yi accident, Allah ya kiyaye mu, aka yi gin mota ta faɗi, mutum uku, ɗaya yana ihu a ciki, yana oh, kasa ko wanda aka je na oh oh, aka ce kafa kula shi, bai bugu ba, bai bugu ba. Sai aka ce shi kuma wanda yana wayyo Allah, wayyo Allah, aka ce shi ma kafa kula shi, ya kusa, amma ya kusa, ya kusa saduwa ne. Shi kuma wannan sai aka samu ya shiru. To Sai aka ce to wannan a kula shi saboda ya haɗu da Allah, ya haɗu da Allah. Sai ka ji ana koya mutu ne ba ta wayancan, wannan tukunta shi ake yi saboda wancan bai bugu ba, in ya bugu zai shirwai. To haka ne shi za ka ce a ilimin uku ne, akwai ilimin yaqini, akwai ainul yaqini, akwai haqqul yaqini. Ilimin yaqini wannan ɗin nan muna da ilimin yaqini, kowa ya san sai ya mutu, dole dole ka san sai ka mutu. To ilimin yaqini, ainul yaqini sanda mala'ika ya tsaya kanka, haqqul yaqini sanda ka mutu. Allah ya sa mu cika da imani. Albarko ta ya ta zo in dai za mu cika da imani cikin ni'ima mu sadu da manzon Allah. Ai haka yake ko? Eh. To Shehu ya ce annabi ne abin da na ɗanɗana shine maye na shi duk gashi nan dai. Ya ce to lokacin bala'i ina ambatansa, wani ƙirihi da sanda nake cikin ni'ima, in na shiga ni'ima nan ma sai in ambaci manzon Allah. Wa zkuruhu ina ambatansa fi gaibati yayin da na yi tafiya, shine na yi tafiya fakuwata bana gida, a can ma ina ambatan annabi. Misal maharabi misali ina nan muna tare da ku, nan ma zan ambaci manzo Allah. Wa zkuruhu ina ambatansa inda habibi idan na haɗu da masoyin annabi wallahi sai na yaban annabi. Alam yakun da an sa waqatil ajnabi al mukaddari kai billahi allazi ko na haɗu da makiyin annabi sai na yabi manzon Allah. In ambace shi a gaban masoyi kuma ambace shi a gaban maki ba zan ji tsoro ba.
Saka da alheri.
Kun gode. To shi ce walastu ara musta'sanan gair wajhi kai ba wani fa abu da zaka gani mai kyau in ba fuskan manzo Allah ba. Fa laysa jamalun, to ina ma kyan, ina kyan yake gair wajhil mudaffiri in ba fuskar mai lulluban nan da mayafi ba. Ya ayyuhal mudaffir mana. Sai da Aisha manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya huce haka a gida sai ta kalle shi, ya dawo ta kuma juyawa ya ce Aisha kamar baki san da bai ko amarci ne motsa na yi nan kin kalle na. Ta ce ya Rasulullah, ta ce matan nan nake tunawa wanda Allah ya ba da tarihin su a Qur'ani saboda kallon Yusuf duk suka yanyanke hannunsu jini yana ta kwarara, ba su san sun yanke ba suna kallon Yusuf. To sai nake kallon ka nake tuna da kai suka gani ya sa kenan. Ta ce ashe ƙarshen su yanke wuyansu kuma kenan. Manzo Allah ya ce haka ne Aisha sallallahu alaihi wasallam. To Shehu ya ce muradiya kaga ni dai muradi tashi hankali, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai bari ka ji wata addu'a. Kai yau mana baban ya zo ka ji wata addu'a. Kai cewa kake Allah ya baka kuɗi, wani ya roƙi mota ko wani aljanna, wani tsalele yarinya. To bari ka ji shi cewa ya muradi ya kaunil Mustafa, ni Allah abin da nake roƙo a wajenka ka zamar da ni annabi Muhammadu. So nake ka mai da ni kaunil Mustafa, ka kasantar da ni in zama ni ne Mustafa. To Shehu Mustafa sallallahu alaihi wasallam da ya zauna da sahabbai aka yi jihadi, aka yi yaƙin Badar da Uhud da sai maza sai Shehu Ibrahim ya ce a'a aina ainihi na ɓoye.
Ba wannan ma na
A'a, ainihin Mustafa da ke so zama wanda wai sulkarni bai san shi ba, shi nake son zama zama aina ainihi. Fa illa in kwana zauna a Ibrahim Kaulaha to fa motifi muta cikin sa sai dai in mutu, wallahi ba zan zauna haka ba, sai dai in mutu in kare shakan liban sirri dan bege ga asali na daga haske annabi aka yi ka aka yi ni aka yi kowa. To bege ga can asaliyar kenan Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wala tiya kasib daini, Shehu ya ce wayyo Allah ina ma ni ne kamar sayyidina Hassan da Usaini. Walau la tizazun fil jinani binurihi, walau la tizazun fil jinani binurihi. Shehu ya ce kai ba dan akwai hasken annabi a cikin aljanna ba, da ba hasken annabi a cikin aljanna to da ita da bola ɗaya ne. Maganar mata kake ba su wannan? Ba mata a duniya? Ba giya dai akwai yayi. To amma hasken manzon Allah da yake ciki da Rasulullahi to shi ne yake faɗi, ya ce to da ba dan haske annabi fil jinana cikin aljanna ba lama hanna na hawal khuldi kulli mubassari, da duk mai basira ba zai sha'awar shi na ya shiga aljanna ba. In ya ka ɗauke hasken annabi to mai basira ba zai tunani da sha'awar ya ji shi cikin aljanna ba, ba zai ba. Shi yasa zaka ga waɗansu irin mutanen nan banzaye shashashe daƙiƙai jahilai, in an zo mota ana ce a ba da sadaka saboda alfarma annabi Muhammadu, saboda girman manzo Allah, sai ga wani wai shi ba zai bara ba, sai dai a ce girman Allah, ai Allah ne gaba.
To ni in ka ce dan Allah ko ba zan baka ba, domin ai an haɗa nan ko an haɗu da 'ya'yan iska da kafirai dai an haɗu. Yanzu mai bauta gunki ya cewa Allahnsa ne shi haka ya zo ba ba ka yi faɗa ba. Wancan ba ya ce ai shi ne aka ce mun dai aka ce manzan Allah, in dai aka ce annabi Muhammadu to an kare wannan kam sai mai arziki mai ni'ima. Haka ne, sai mai ni'ima sai mai arziki shine. Kuma duk wanda aka ce masa dan annabi Muhammadu to an ce dan Allah, a haɗe yake yayi. Inda an ce ma da nawa to an ce dan Allah. Shi yasa duk wanda zai ce shi ba ruwansa da annabi sai Allah, to aikin aiki ya same shi. To ina ruwan shi kuma Allah da shi? Ai ba ruwan Allah da shi, tunda ya ɗebi ƙasa ya watsa, da mun faɗi gun ya ce ni na watsa, amma cappa ya ce ni aka yi wa cappa. Ka gani? Ya ɗora hannayensa akan na sabbai, Allah ya ce hannun sabban akan nawa yake, gashi kuma bai da hannun. Fa mai ɗin rasula fakara da Allah, wanda ya bi manzo ya ce Allah kawai ya bi. Ta haka yake yi. Shi yasa kawai yan uwa mun gode Allah, mu da narkiya mu kare cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mun gode wa Allah. To shau ya ce wala tiya kasib daini, ina ma ni ne kamar sai na Hassan da Husaini, idilaini fawqahu dila diloli.
Walaita Rasulullahi kana.
Oh, to mun gama wannan. Eh, wa walaiti ya kasiddiqi. Eh bana akwai karashin wancan ai da aka ce walaiti ya kasib daini, ina ma ni ne kamar Hassan da Husaini, idilaini fawqahu dila guda biyu da take kan kafadar annabi. Walaiti ya kasiddiqi, ko ba ku gani ba? Ina ma ni ne kam eh
Walaita Rasulullahi shi za a ɗauka.
Walait eh to walaita rasulallah, yawwa, walaita rasulallah kana musairan, ina ma dai annabi sallallahu alaihi wasallam zai zamo kana musairan libarhama naran. Kunna ta gabata akwai zai ina ma manzo Allah zai zama yana mai hura wuta ga barhama. To nan suna yin fasara guda biyu. Ina ma annabi Muhammad zai zama yana azabtar da ni da wutar jahannama, ni kuma sannan soyayyar ma za ta ƙara ci gaba. Kaga duk wanda zai ma azaba ba za a shiri ba, to ni daga sannan ma zan fara dannawa. Wasu wasu ce walaita rasulullah kana Musa irin libarhama nara, ina manzo Allah zai min azaba da wuta ta soyayya, wutar soyayya ba kuma wannan ba. Kana Musa irin libarhama nara khalidan kulla mas'ari, har abada ya taimun azabar kulla mas'ari dukkan konawa. Wale tiya kasib ɗaini, ila ma ni ne kamar na Hassan da Usaini jikokin manzo Allah, idale ne fawqahu dila guda biyu da take hawa kan kafadarsa idan yana sallah. Wala tiya kasiddiqi, ina ma ni ne kamar Abubakar Saddiqu. Laiti ka Ja'fari, ina ma ni ne kamar Ja'far Dayyara wanda aka sassare ma hannu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ga ya can a aljanna kuma an mafaka kai ma yana tashi. Yace kai dan uwan Sayyidina Ali ne shi ma. Walaiti akuna al-yawma turbatin alihi, ina ma yau na zama ni ne ƙasar da Annabi Muhammad ta makale mar a jikin takalmi. Tarbaya wannan ƙasar da ta makale a takalmi Annabi shi ya ce ina ma ni ne wannan ƙasar, ina ma ni ne ƙasar da ta makale turbatin alihi a takalminsa. Walaiti arakun lil aminil mubashshari, ina ma ni ne aswakin Annabi Muhammadu, aswaki wanda manzo Allah yake sa ya goga a bakinsa ya jefar da ni. To asko mu karasa saura uku mai ya gari.
Allah la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha.
To Shehu ya ce walatiya kasib ɗaini na walatiya arakun, ina ma ni ne aswakin Annabi sallallahu alaihi wasallam, lil amini aswaki na muntaccen Allah almubashshari mai bishara da aljanna. Walatiya yawman kuntu shurbati ma'ihi, ina ma ni ne ruwan shan Annabi Muhammadu, manzo Allah ya shanye ni kawai in je ni gani a cikin ma'aikin Allah. Wa hamil kasin, ko in zama ni mai miƙa wa Annabi kofi ko gidauniya ta abinci in rinka miƙa ma'aikin Allah. Zama ina miƙawa lil bashiri ga mai bishara da aljanna almunawwari abin haskakawa. Wa lil nafsi, ke zuciyar barhama ki yi haƙuri, ina haƙurƙurtar da ke bil wisali da saduwa ga ma'aikin Allah. Fa Allahu haƙiƙa na Muhammadu ya judi zai mun baiwa bil wasali da saduwa lil raqiqi ga wannan bawa Lirraqiqi ga wannan bawa almuharrabi abin yantarwa, manzo Allah zai baiwa gare ni. Salatun salati ala Yasin daha Muhammadin ya tabbata ga mai suna Yasin daha tsarkakakke Muhammadu, annabi Muhammadu abin yabo, ma ali da alayensa, wala ashabi da sabansa, gairul mubattari, salatin ba mai yankewa ba. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالهادي إلى صراطك المستقيم وعلى
Eh to dan iyaka kadiri yam gida. To alhamdulillah.